أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى. اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى. سبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. Assalamu alaikum 'yan uwa masu sauraro. Ina so na yi tsokaci ne akan wasu maganganu da wani tsohon kwamishina na Department for Local Government a ƙarƙashin gwamnatin Ƙaura wadda ya yi a kaina, wadda maganganun nan kwata-kwata babu tsoron Allah a cikinsu, wadda ya yi su bai yi tunanin haɗuwa da Allah ba, bai yi tunanin kwanciyar kabari ba, bai yi tunanin tambayan mala'iku ba akan abin da ya aikata, bai yi tunanin za a buɗe masa fayil ɗinsa ran tashin kiyama a masa tambaya akan duk abin da ya faɗa. Ma yalfizu min qawlin illa ladaihi raqibun atid, cewa duk abin da mutum ya faɗa an rubuta kuma za a tambaye shi. To wannan maganganun da ya yi ya kamata in sa muku ku ji shi kafin na yi comment a kayi ko kuma na ɗan yi tsokaci a kayi. Bari ku ji shi, ga abin da ya fara cewa.
Ka kira taron 'yan jarida ko me ya faru, me yasa ka kira su?
To, alhamdulillahi, dalilin da ya sa na ga ya dace in fito don na ga irin wasu bayanai ne da ke tafiya a yanar gizo wanda ya shafi wato rashin fahimta ko rikici da Malam Idris Abdulaziz Dutsen Tanshi yake wato kirkirowa don ya kai ga abin ga hanya biyu, ya ce ko gwamna ne Sanata Bala Abdulkadir ya sa ake ci masa mutunci, ko kuma ya ce saboda ya ce iyaka na abudu wa iyaka nasta'in shine dalilin da ya sa ake ta faman musgunta masa a jihar Bauchi. To ni ina ganin cewar wasu malamai wadda suke nisan duniya ba a cikin jihar Bauchi suke ba, da kuma wasu malamai da ya zamanto son zuciyarsu suna nan a cikin jihar Bauchi kuma sun san gaskiyan al'amari, sun ƙi su fito ya zamanto ainihin su wato a ja hankalin Idris Abdulaziz don ya fahimci abubuwan da yake yi akan mumbari ba daidai ba ne, da kuma karantarwa ne irin ta son zuciya, karantarwa ta
To kun ji abin da ya faɗa, ya ce ya fito ne yi magana saboda wasu abubuwa da nake yi wadda nake nuna cewan gwamnati ne take son ta matsa mini, kuma waɗansu mutane daga wurare nesa ba san abin da yake faruwa ba har sun zo suna shiga irin wannan magana, har inda yake cewa wai akwai waɗansu malamai ma a cikin nan garin Bauchi sun sani sun ƙi yin magana a kayi. Har ma yake cewa na ƙirƙiro magana na cewan ana matsa mini akan iyaka na abudu wa iyaka nasta'in, tare cewa ayan ma da ya karanta ba daidai karanta ta ba, lafazin ma ba daidai ba ne, ya ji ya ƙarin wani alif wadda baya ciki. To amma a bar shi dai, ba layinsa ba ne, ba layinsa ba ne, a ƙyale shi. Bari mu je zuwa kan maganinsa kai tsaye. To da yake cewa waɗansu malamai daga wurare ba su fahimta ba, har ana dangana maganan matsalar da iyaka na abudu wa iyaka nasta'in, wannan bai musu adalci ba, bai musu adalci ba. Malamai sukan yi bincike. Idan mutane biyu suka yi magana, sukan yi bincike farkon maganan kowa da ƙarshen maganar kowa da sababin ma da ya sa kowa yi magana.
Yanzu yana so ya ce duk malaman da suka yi magana a ƙasar nan, wadda yanzu idan na ce zan ƙidanya su, malamai a Sokoto, malamai a Kaduna, malamai a Kano, malamai a Jos, malamai a Maiduguri, malamai a Neja, kai har ƙasashen waje na Ghana, na Nijar, na Kamaru da saurare, duk waɗannan mutane ba su fahimta ba. Nuhu Zaki ne ya fahimta. Yanzu wannan magana akwai adalci cikinta? Wato kenan su ba su yi bincike ba, ba san me yake gudana ba. Kawai sai suka zo suka goyi bayana, ba su gane ba. Wato wani rashin adalci da yawa yake. Yanzu hankalinka zai iya kama wannan, kai Zaki? To na cikin gidan ma da kake wasu sun yi shiru, a'a, nan ma baka musu adalci ba. Malam Tijjani Guruntum bai yi magana ba? Dr. Disina bai yi magana ba? Malam Ibrahim bai yi magana ba? Su ma waɗannan duk ba su fahimta ba? Sai kace wasu sun yi shiru. A'a, kai, hatta malaman ƙungiyanka, Sani Yahaya Jingir ya yi magana, shi ma bai fahimta ba? Dr. Dukto shi ma ya yi magana, shi ma bai fahimta ba? Ai duk sun ce abin da na faɗa daidai ne, sai da suka yi kwaskwarima irin nasu na neman abin kamawa, wai ai usulubi ne bai kyau ba. To aje usulubi ai ba wahayi ba ne, akwai nasu akwai nawa. Su ma akwai usulubin da suka yi, mutane suna ganin bai musu daidai ba. Kuma dan kawo maka misali, an ci gaba, dan kawo maka misali maganganun da suka yi. Saboda wannan magana nasa babu tsoron Allah ciki. Ko da yake ni na fahimci abubuwan da ya fito da wannan bawan Allah yake magana a daidai wannan lokaci ba za su wuce ɗayan biyu zuwa uku ba. Na farko shine yana so ya kare ƙungiyarsa Izala ta Jos ta gargajiya, don ma ya ambace ta, za ku ji a gaba. Saboda ya ga mutane sun fahimci magana ta, ana ta barinta, ana fita daga cikinta, ana watse mata, saboda bayani na ya fita dalla-dalla na adalci cewa suna kyaman sunna, suna faɗa da sunna, suna runguma abin da yake ba sunna ba, suna mai da shi sunna, sunnan kuma ta tabbata su yi watsi da ita. Wannan kowa ya fahimta. To da haka nan sai ya fake da wannan, yana son ya mai da raddi amma kuma bai da ilimi. Wato malaman kungiyan kenan sun kasa, yanzu shi zai yi kashi aka samu, shi kuma bai da ilimi. Hatta iyyaka na'budu iyyaka bai iya karantawa daidai ba, amma kuma shine wai da ya mayar mu da martani. Abu na biyu shine gwamnatin da yake tutiya da ita ta yanzu, da yana wurin ci shine Department for Local Government. Duk kuɗin da aka turo na local government Bauchi gabaki ɗaya ta wurin sa yake shiga. To sai aka kau da shi a gurin. Da aka kau da shi, hasali ma labari ya ishe mu tabbacecce, ba a ma mai da shi inda ya je din ma kwamishina yanzu da yake da aka saka shi a yanzu, water board, gidan ruwa, inda mutane ba sa ma biyan kuɗin ruwan, da aka kai shi wannan gurin, ba a kai shi ba sai da kamun kafan malaman ƙungiyar Sannaja suka zo kamun kafa, kamun Allah. Amma duk bai koyi darasi ba. Wannan gwamnatin ne kuma ya fito yanzu yake so ya kare ta da ƙarya da gaskiya. Kai, Allah wadaran naka ya lalace. Idan mutum mai son zuciya ne sai ka ƙyale shi. Mutumin da kai kanka mun san halin da kake ciki, amma yau kai ne ka fito kake kare ta, kake kore abin da ya tabbata. Wato kenan yanzu tun da ka yi sanyi a wajen gwamnatin, bari ka fito ka nuna kana tare da ita, kai amfani da wannan daman ka sake rura walutan wannan fitina, ka nuna kana kare ta, kamar da a shekarun baya kayi, ka zazzage ni, ka ci min mutunci, amma kuma kai ne mai cewa wai ni ina zagin mutane. To amma da mu zo za mu yi ta'aliki, za mu ji maganan ka inda ni ka zage ni, ni kuma za ka faɗi inda na zage ka ko na zagi mai gidanka, za ka faɗa. Ai mala'iku sun rubuta duka. Saboda hakan nan kare ƙungiyarsa ta Jos ta gargajiya, kare gwamnati don a san da shi ya ɗan farfaɗo da ya yi sanyi. Na uku kuma shine sun ga duniya ta fahimta, ana ta tsine musu albarka, ana ta Allah wadai da su, to bari ya fito ya ce ai ba fahimta ba ne. Anya wadda bai da karatu ya fahimci abu, mai karatu ya kasa fahimta?
Da Allah ya ce wa mai karatu, ya ayyuhal ladina amanu in ja'akum fasiqun binaba'in fatabayyanu an tusibu qauman bijahalatin fatusbihu ala ma fa'altum nadimin wa alamu anna fikum Rasulallah law yuti'ukum fi kathirin min al-amri la'anittum walakinna Allah habbaba ilaykum al-imana wa zayyanahu fi qulubikum wa karaha ilaykum al-kufra wal fusuqa wal isyan ulaika humur rashidun. Wanda suka san wannan aya da Allah ya ce ya kwanda ku imani, idan labari ya zo muku yi bincike. Kana nufin waɗannan malamai su yi bincike ba kenan ko? Kawai haka suka zo goyi ba magana Malam Idris. Za ka je ran lahira za ka yi bayani. Ka yi musu ƙarya, ka yi musu ƙazafi, ka yi musu sharri, ka nuna cewa kenan suna ɗaukan magana ne suna amfani da ba su yi bincike ba. To ran tashin kiyama za ka je ka yi magana, za ka je. Yawwa, mu dai mun san malamai da yawa a ƙasar nan wanda dai suka yi magana sun goyi bayanta, wanda bai goyi bayan magana na ba daga irin ku 'yan izalan Jos kuma wasu ka alhamdulillah sun goyi bayan magana na, sai 'yan ɗariƙu, sai 'yan shi'a. Da ba mu sai yanzu izalan Jos ta haɗa kai da 'yan shi'a da 'yan ɗariƙu don su yaƙe ni, wannan mun sani. Don haka kai ma in kai hakan nan ba abun mamaki ba ne, saboda ruwa ya kure ɗan gada ɗan kada, ba abun mamaki ba ne. To amma yanzu bari mu ji ka abin da aka faɗa a gaba in yi tsokaci a kai, bari mu ji.
Na Ahlus sunna kuma wadda a tashi na mun taso tsantsa da karantarwa ta tauhidi, yana ɗaya number one a ainihin musulunci, tsantsa tauhidi an karantar da mu shi, kuma a kansa nake. Don haka ba a iya wato kaɗa ni don rayuwa ta duniya ko don wani abu kwaɗayi ya sa ya zamanto in kauce wa ainihin tauhidi. Wannan magana da Malam Idris Abdulaziz yake magana, wadda wasu malamai a nisan duniya ba su san me ke ciki ba, kullum in ya tashi ya magana sai ya ce wai an ce saboda ya ce iyaka na'budu wa iyaka nasta'in, shine dalilin da ya sa ya zamanto ake musgunta masa. To tsakani da Allah, idan tsakaninsu da 'yan ɗariƙu ne suke samun wannan, to ina so in tabbata wa duniya mu dai Ahlus sunna ne tsantsa, kuma masu aƙida wadda mun taso da ainihin aƙida. Tauhidi shine number one, wadda babu yadda za ka yi ka yi karkatar da mu, komai girmanka, komai mulkinka, komai dukiyarka, komai isarka, ko da za ka kashe mu ne a kan wannan tauhidi, mu ba ma girgizuwa a kai, don ne ya zamanto a haka nake. Amma na maganganun da Malam Idris Abdulaziz yake faɗa, wadda wasu malamai daga nisan duniya suke ta faman fassarawa.
‘Yan uwa, kun ji inda yake ikirari yana ce shi ɗinnan mai tauhidi ne, ba abin da zai kawar da shi. Abun bakin ciki, ga ayan tauhidi ma bai iya karanta ta ba. Wani irin tauhidi ne da jahilci? Wani irin tauhidi ne da babu karatu? Ya za a yi mutum ya fahimci tauhidi babu karatu tare da shi? Ayan tauhidi ma da yake karanta ta kullum a sallah bai iya karanta ta ba, wadda ko 'ya'yanmu ƙanana ba za su karanta wannan aya yadda ya karanta ta ba. Iyaka ka, Allahu akbar. Allah sawwaka, Allah sawwaka, Allah sawwaka. To na rasa wani irin tauhidi ne bai tafiya da sunna. Ga haɓarka a share tsaf kamar fiskan mace. An taɓa tauhidi babu sunna? Yanzu baka ji kunyan wannan magana ba? Ai tauhidi da sunna tare suke tafiya. Duk wanda ya sha tauhidi zai mutunta sunnan manzon Allah. Ka take wandonka, ka aske gemunka, amma duk kai mai tauhidi ne? Tauhidin gidan wa? Kuma kai ne kake cewa wai ka taso a tauhidi, an san gidanku fa. Wallahi ba dan musulunci bai zo da gori ba. In bari dai, ni ba na irin wannan maganganu, barin ƙyale ka. Amma mutanen gurin ka sun san gidanku, sun san inda ka taso. In a tauhidi ka taso sun sani, sun sani. Kai ne yanzu har kake alfahari cewa tauhidi ka taso, ba mai karkatar da kai. To a karkatar da kai a kai ka ina? Cewa ba abun bauta da gaskiya sai Allah, ba a roƙon kowa sai Allah. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Kai kaɗai muke bautawa, kai kaɗai muke. Me karkatarwa a cikin? Aka karkatar da aka ce ka roƙi shugaban ƙungiyanku, aka ce ka roƙi wani shehi. Kaga wannan magana wala ɓata lokaci ne wa mutane. Har ka ce wai kai ne kake ikirari akan tauhidi.
Da wannan ne fa izalan Jos ɗin taku ta yaudari mutane da sunan tauhidi. Suna faɗa da tauhidin, amma a baki suna ce su mai tauhidin ne. A jikinsu ba za ka ga siffan tauhidin ba, a aikinsu ba siffan tauhidin, sai yawon kwaram wajen 'yan siyasa, ba kamewa, ba tsantseni. Yanzu shugaban ƙungiyanku me yayi? Wannan gwamnatin da kake ciki, ai muna da bidiyonsa, ya ce kar a yi ta, ya ce a yi MA. Muna da shi, har ya ce yana kira zuwa ga ahalin sunna su yi MA, su yi MA shine nasu. Bayan kuma MN ya zo ya faɗi, wannan gwamnatin taku ta zo ta ci, don rashin kunya sai ya dawo kuma yana cewa bai gano cewa wannan gwamnatin ashe ahlus sunna bane, yanzu ne ya gano. Saboda ya sha kuɗi ko saboda an gina muku masallaci da kuɗin gwamnati, ya sha kuɗi, yanzu ne ta zama ta ahlus sunna. Da kan ba ta ahlus sunna bane ba ko da ta MA ne. Wallahi kuna ban mamaki, da ku haɗu da Allah, wallahi za ku haɗu da Allah. Matsalar da ke cewa wai wannan matsala wai ba ruwan gwamnati a ciki, wai kirkiro ta na yi. To mu ji na farko, mu yi tsinuwa da mu da kai. In kirkiro ta na yi, Allah ya tsine mai ƙarya. In ka ji ka ce amin, mala'iku su ce amin, jama'ar su ce amin. In ba ku kuka sa kanku ba, Allah ya tsine mai ƙarya. Ai duk malaman da suke wajen da suke sun san abin da ya faru. Wadda suka kai ƙara 'yan ɗariƙa ne na Tijjaniya da tambarin su ma na Fitiyanu yana guri na, suka kai ƙara wajen 'yan sanda. Daga wajen 'yan sanda aka kai kotun majistare. Ana shiga, bayan an tura ni kurkuku an fito da ni, gwamnati ce ta karɓa, da ita za a yi, ta hutar da 'yan ɗariƙa. Wa shigo da gwamnati? Ni ne? Gwamnati ta shigo da kanta, kowa ya sani. Amma ka zo kana kazabi, kana cewa malamai san me ya faru ba, suna ta maganganu. Mu muka shigo da gwamnati? Ai a lokacin har nake cewa me ya shafi gwamnati, ta bar mu, wannan faɗa ne tsakaninmu da malamai, na malamai, a bar mu mu yi. Har na ce a tunda abin ya je ku shari'a commission a yi muƙabala mana, aka ƙi yin muƙabalan, aka mai da abu kotu, kowa ya sani. Amma da ke baka tsoron Allah, baka tsoron Allah, ka fito kake cewa wai kirkiro abun nayi, na ce wai ana magana na kan iyaka na abu da iyaka. To akan me ake magana? Gaya mini, gaya mini, gaya mini kan menene? Ai yan ɗariƙu sun kai ƙara ne akan cewa na zagi manzon Allah. Ba ka saka mun ƙazafi ba, tunda na ce ba na neman taimakon Inyasi, ba na neman na Shehu Tijjani, ba na neman Abdulkadiri, ba na neman Dan Hudu, ce kai ko manzon Allah ma ba na neman taimakon sa in da shiga fitina. Ba ita ce matsalar ba? Yan ɗariƙa suka kai ƙara, suka fake na zagi manzon Allah, da aka je kuma gwamnati ta karɓa, kuma yadda suka kai din haka gwamnatin ta karɓa, bata canje wani abu ba. To wa shigo da gwamnati? Wa kirkira? Ka ce wai na kirkira. Allah tsine mai ƙarya. Nuhu Zaki, ka ce amin, ka ce amin in ni na kirkira. Ni da lokacin da abu ya faru ce ba ruwan gwamnati, gwamnatin siyasa ce ta zuba idanu, amma ta karɓi abu. Kuma ka ce wai ba ruwan gwamnati a ciki saboda baka tsoron Allah, saboda kana son yanzu kaga an yi banza da kai, an kai ka wurin da ba cuwa-cuwa. Saboda haka yanzu bari ka fito ka sake ƙarya, ka ci mutunci na kamar da ka ci mutunci na a baya can, ka zazzage ni. Kuma har yanzu baka koyi darasi ba, har yanzu baka yi hankali ba. Saura ba shekara 3 ya rage muku da kai da mai gidan naka, ko kuna so ko ba kwa so, bayan shekara 3 da ku tafi, wata gwamnatin ce za ta zo. Amma duk baka wannan tunani, ka ki kai hankali. Ruwa yana ta kare ma dan kada. Ka ce wai ni na kirkiro? Ni da ne muku nasiha ma ce ba ruwanku, ku bar mu da yan ɗariƙu, yan fitiyanu, su suka kai ƙara, suka juya magana ta. Kai ma yanzu gashi ka zo ka juya magana, wai ni na kirkiro wannan magana, wai ai kai ma ka yarda da tauhidi, ka yarda da iyaka na. To akan me kuke ake ƙara na? Gaya mu. Har ma da aka je gidana da yan sanda, akan menene? Gaya mu wace matsala ce in ba wannan ba, gaya mini. Eh, wai gaya mun kan me? Ai baka faɗa ba. Ai ya kamata ka ce to ba kan magana iyaka na abu bane, ga matsalan, faɗi, faɗi. Na kira gwamna na zage shi? Kai na kira ka na zage ka? Me na yi? Ka faɗa. Ai baka faɗa ba har ka gama, ai baka faɗa ba. Sai ka ce ga matsalar, sai ka ce ga matsalar. Matsalar ta game duniya, kowa ya santa, har ƙasar waje an santa, an san farkon ta, har an san ƙarshen ta. Yau kai naka zo ka juya hankalin mutane dan baka tsoron Allah. To in baka ba, me ya gaya mun? To me nayi? Sata nayi? Zina nayi? Fashi nayi? Kidnapping nayi? Kuɗin gwamnati na sata? Ni wani nayi wa kasafi? Baka faɗa ba in ba wannan matsalan bane, faɗi mana, mara tsoron Allah.
Za ka haɗu da Allah wallahi. Samu sashi mu je, bari mu je gaba mu ji.
Abdulkadir, yawancin maganganun Malam Idris wallahi ƙirƙira ce, wallahi ƙarya ce, wallahi kawai iya shege ne ya zamanto ake yi. Don
Ji, ya ce duk maganganuna ƙirƙira ne, ƙarya ce, iya shege ne. To, na farko da kace ƙarya ne, ai sai ka faɗi ka ce ga ƙaryar, ai ba ka faɗi ƙaryar ba. Ai ka faɗa ka ce ga abin da na faɗa ƙarya ne. To nan da mu tsaya gaban Allah, a gaban Allah sai ka faɗi me ƙaryar da na yi, sai ka faɗa. Yawwa, sai ka faɗa. Ka ce kuma iya shege ne, kaga ka zage ni. Amma a can gaba da mu zo inda kake cewa wai ni ne nake zagi ina huɗu ba, to kaga ka zage ni. Kaga ka zage ni. Yanzu jama'a za su sani da ni da kaiwa mai zagi, da mu da kowa mai zagi. Ka siffanta ni da ƙarya, ka siffanta ni da zagi, kuma iya shege ne. Kuma a can gaba akwai inda zaka je ka cewa wani Ahlus sunna ne. Ah, to Ahlus sunna shine yake karantar da iya shege? Kaga wato rashin ilimin ka ya sa gaba magananka ta gaba tana warware ta baya, ta baya tana warware magaba. Duk rashin ilimi ya jawo maka wannan, jahilci ya jawo maka. A gaba da ku ji inda yake cewa wai shi ma su ma Ahlus sunna ne, ni ma Ahlus sunna ne. To Ahlus sunna ya karantar da iya shege? Wato sunna tana karantar da iya shege ne? Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Kuma ka ce abin da ke faɗa ƙarya ne. Sunna tana karantar da ƙarya? Sunna tana karantar da ƙarya? To kuma da daɗin abu ma ka ce Malam Idris, ga abin da ka faɗa wannan ƙarya ne, baka faɗe shi ba. Ka faɗi abu guda ɗaya tak da na faɗa ƙarya ne, amma kai insha Allah dan faɗi ƙarerayin da kai, sai ma mun yi tsinuwa da ni da kai, sai mun yi tsinuwa ƙarerayin da kai. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Amma wannan ban Allah ya ban mamaki. To wanda ke mutum bai tsoron Allah, komai zai iya faɗa.
Wai an kai masa ma kuɗi naira miliyan 100 kamar yadda aka ba wa wasu guri ya ƙi karɓa. To ni ne dai kwamishina da ya zamanto mai girma gwamnan jihar Bauchi ya sanya na cewar lallai tun da muka ci zaɓe, farko farkon cin zaɓe, bayan wata 3 da cin zaɓe mun shiga wata na huɗu, mai girma gwamnan jihar Bauchi ya naɗa mu, an rantsar da mu a matsayin kwamishinoni, kuma aka bani riƙewa kwamishinan ƙananan hukumomi. A wancan lokaci ya ce mu nuna godiya wa Allah, shine ya kamata mu yi magana da ainihin maluma, wato ƙungiyoyin nan ta addini, mu gaya musu duk abin da suke buƙata a yi musu, ai ma masallaci ne ko gyara ko sabon gini, in ma makaranta ne ko gyara ko sabon gini, in ma wani abu ne da ya shafi da suke so ko hall ne, su ba da ainihin mu same su, su nemi injiniyoyinsu su kawo estimate ko nawa ya kama. Ya ce da shi wannan ayyuka mai girma gwamna zai fara aiki da su. Kuma Allah a cikin ikonsa, ni ɗin nan ne na fara bin su, muka tafi masallacin Gwallaga, wato sallama, wato Izala sallama biyu. Muka same su, aka yi magana akan yadda ya kamata a wato ga gwamna ya ce a zo a tambaye su duk abin da suke so. Daga ƙarshe suka ce ainihin makaranta ne, ga da suka fara gininta, suke so su a ƙarasa musu a yi mata ayyuka. Su muka ce musu to su suna da estimate ko suna da injiniyoyi? Suka ce suna da injiniyoyinsu, dama suna da estimate ɗin makaranta. Kuma suka kawo, muka releasing musu kuɗi, amma da sharaɗi cewar ainihin mu za mu dinga zuwa muna ganin kuɗin da muka yi releasing ana aiki da shi. Don haka daga cikin total kuɗi da suka kawo, kowane ɓangare muka releasing musu 50% a fara aiki. Idan muka ga aiki yana tafiya, mu sake releasing sauran 50% don a kammala musu aiki. Mun je mu masallacin Gwallaga, suka gwada mana makaranta. Mun je mu fada, suka ce masallaci ne suke so a yi renovating din shi, wanda ya zamanto muka ce to sai su nemo injiniyoyi. Suna da injiniyoyi? Suka ce eh, ai akwai, an yi sa'a dama Lebanese ne, kamfanin Lebanese ne suka gina wannan Central Mosque na ainihin fadan Bauchi. Don haka ya zamanto suka nemo Lebanese, su suka kawo estimate na renovation na ainihin masallacin fada da kuma yadda aka yi sa interlocking a gaban fada, a gaban masallacin. Don haka da suka kawo, su ma haka muka releasing musu kuɗi, aka ci gaba da wannan aiki. Muka tafi gidan Sheikh Dahiru Bauchi, shi ma ya gwada mana cewa babban damuwarsa da ya ce za a gina masa masallacin Juma'a ne. Daga baya ya ce a'a, a je a gina masa gidaje na saukan baƙi.
Ya ce wannan shine abin da suke so. Da yaransa muka tafi aka nuna site, kuma muka ce to su turo da injiniyoyinsu. Suka ba da injiniyoyi, kuma ya zama to muka releasing kuɗi, aka ci gaba da aiki har aka kammala aiki. Akwai muka tafi masallaci, wato Bakin Kura na yan Izala sallama ɗaya, su ma muka tafi a gare su don ya zamanto su faɗa mana abubuwan da suke so. Suka ce ai su babban damuwarsu shine suna da fili, suna so a gina musu masallaci a kasuwan shanu a nan cikin garin Bauchi. Kuma ya zama to muka ce to in kuna da estimate sai ku kawo. Su ma suka kawo estimate da injiniyoyinsu, muka gani, muka fara releasing musu kuɗi 50%, aka ci gaba da aiki. Don haka ko ina mun sa ne bisa ga yadda ya zamanto su suka zo da shi. Bayan mun dawo mun zo da waɗannan duka estimate a gaban mai girma gwamnan jihar Bauchi, mun ka karɓi ainihin wato document ɗinsu, sai ya ce a yi adalci, akwai Malam Idris Abdulaziz, shi ma ya kamata a sanya shi a ciki, shi ma ainihin a cikin wato manyan ƙungiyoyi da ya kamata. Da akwai kuma Malam Hassan Zango, shi ma a je a duba masa. Da akwai kuma masallacin Juma'a da ke ainihin Yalwan Kaga Dama, wato abina Yalwa nan cikin gari, cewa lalle Yalwan Tudu, cewa lalle mu je mu akwai masallacin Juma'a da ya damu ainihin malamai a kai, mu same su. Kuma na ainihin Gwallaga sallama biyu ne. Don haka mun sa muka je mu muka samu duk sauran malaman nan. Wanda ya ba mu wahala tun daga farko ya ƙi aminta, tun ma gwamna bai sani ba, babu wanda ya sani, ni ne na je ni zuwa ɗaya na farko. Na je ni, ya ce mini ba zai iya fitowa ba, in yi haƙuri in dawo gobe ainihin bayan azahar. Na sake dawowa washe gari, ya ce mini in yi haƙuri tunda na yi masa bayani, ya ce sai sun zanna da majalisinsa. Na dawo na uku, ya ce mini in yi haƙuri, ba su zanna ba, ba su daidaitu ba da majalisinsa. Da na dawo na huɗu, sai ya ce mini in yi haƙuri in ba shi kwana 3, zai ba zai shi da kansa ma zai kira ni, sai ya faɗa min abin da in zo in same shi bai yi magana. Bayan da na koma bayan kwana 3, shine ni bai kira ni ba, sai na kira shi a waya. Da na kira shi sai na ce masa ina so in zo ni batun alkawarin da aka yi, don gwamna ya dame ni akan batun magana, lallai kana ɗaya daga cikin wanda suka ba da goyon baya a wannan gwamnati, lallai sai an yi maka kai ma aiki. Kar in zamanto bias ko je yi wa 'yan izalan mu sallama ɗaya, ban je ne na yi wa Malam Idris ba, domin Malam Idris da Hassan Zango sun taimaka masa nesa ba kusa ba wajen ainihin wato zaɓe a 2019. Don haka Malam Idris sai ya faɗa min cewar shi yana so ya bani saƙo in je in gaya wa gwamna cewar shi ba wannan ne a gabansa ba. In je in gaya wa gwamna baya buƙatan komai, abin da yake so shine gwamna ya bar yin verification. Bai yarda ba su zaɓe shi da ya zo shi ya verification a jihar Bauchi ba. Wannan al'amarin sai na ce masa.
To, jama'a, kun ji maganganun da wannan bawan Allah ya faɗa, Nuhu Zaki. Ya ce a gwamna ya tura shi masallacin Gwallaga na sallama ɗaya, Bakin Kura da fada, ko ya faɗi abubuwan da za a yi masa, har wajen Shehu Ɗahiru ya faɗa. Ya ce wadda ya wahalar da su shine Malam Idris. To, daga nan zan fara irga muku ƙarerayin da yi, kuma kowanne na faɗa in ya musanta to mu ci Allah tsine mai ƙarya. A cikin magana sai ce wai radda ya fara zuwa da aka je aka gaya mini, sai na ce ba zan fito ba, ya tafi sai gobe. To Allah tsine mai ƙarya. Ka ce amin. In ma na san da zuwanka a ranan, balle in ce na ce ba zan fito ba, ka tafi sai gobe. Allah tsine mai ƙarya, ka ce amin. Ni abin da na sani, da daddare ne ma Malam Sagiru yake gaya mini, ya ce Nuhu Zaki nan ya zo fa nan, aka ce baka nan ko kana bacci ne. Amma ka gana yadda ya juya maganan, wai an ce na ce ba zan fito bai tafi sai gobe, da ya nuna cewa na wahalar da shi. To Allah tsine mai ƙarya. Nuhu Zaki, in ka ji ka ce amin, mala'iku su ce amin. Ƙarya ta ɗaya kenan. Na biyu ya ce wai bayan an gama, ya gama zazzaga waɗannan mutane, kowa ya faɗa abin da da a yi masa, ni da na zo Da ya gaya mini, to kaga dai na farko tukuna anan bai kora maganan wannan tayin maganan miliyan 100 ba, da bakinsa ya faɗa. Sai da ya ce Shehu Ɗahiru an bashi kaza, Bakin Kura an bashi kaza, an bashi kaza, amma kai ga abin da aka ce za a baka, ko kai masallaci ko kai makaranta, kana da zaɓa. Abin da ya gaya mun kenan. To abun bakin ciki, ƙaryan da ya yi shine ya ce wai sai na ce wai ya je ya gaya wa gwamna cewan ni ba na son verification domin ba mu zaɓe shi akan haka ba. Allah ya tsine mai ƙarya in haka muka yi da kai. In ka ji ka ce amin, mala'iku su ce amin. Allah ya tsine mai ƙarya in haka muka yi da kai. Ka juya magana ta, ka juya magana ta, baka tsoron Allah. Jama'a, abin da muka yi da shi lokacin da ya zo yi min wannan tayi, kamar yadda ya faɗa, na ce je sai mun yi zama da 'yan majalisa na. Muka yi zama, waɗansu suka ce a karɓa, wasu suka ce kar a karɓa. Bayan kwana 2 da ya zo, bayan mun yancin magana da shi, sai na ce masa, to da ka yi ta kira na, na ce maka bai mu yi zama ba, to amma yanzu mun yi zama. Da ka zo na biyu ma na ce maka ba mu yi zama ba, amma yanzu mun yi zama. Sai na ce masa, to na samu labari cewan kun yi verification, akwai mutum 41,000 ko da biyu cewa ba a biya su albashi ba saboda ba su da BVN. Sai na ce, to ni a gani na, ka gaya mai girma gwamna, maimakon wannan kuɗi da ɗauka a raba masallatayya na Juma'a, a ce za a gina masallaci ko gina makaranta ko gyara su, a yi ƙoƙari wannan kuɗi a ɗauka a biya waɗannan ma'aikata ɗin nan 41,000 da ba a biya su ba. Don ba zai a ce mutum ya buɗe account a banki a ce bai da BVN ba. Ni wannan magana ban yarda da ita ba. Da haka nan a je a biya su. To amma sai kace wai na ce ban son verification. Allah ya tsine mai ƙarya. Ni ce ban son verification? Ai ni ne ma nake son verification, don verification yakan binciko ma'aikata na ƙarya da na gaskiya. Ni da nake so ai gaskiya, ni da kullum faɗa nake da barna, ku din ma me haɗa faɗa da ku? Ba barnar bace? Ai faɗa da barnar ya haɗa mu da ni da ku. Ni ne dan ce ban son verification, har in ce wai gwamna ban zaɓe ka dan kai verification ba? Allah ya tsine mai ƙarya mun yi haka da kai, na gaya maka haka. Ku ne aka ce kun yi verification, aka ce ma'aikata 42,000 ba a biya su ba, suna ƙasa saboda ba su da BVN. Na ce ƙarya ne, ba da za a yi mutum a ce a banki ya buɗe banki har a bashi ya buɗe banki bai da BVN. Na ce ku ɗauki wannan kuɗi ku je ku biya su. Na ce in mutane suka ci suka rayu, sallah ko a dutse za su yi, sallah ko a bishiya za su yi, ba sai a masallaci ba. Da haka nace ba zan karɓa ba. Amma yanzu ka zo ka juya magana ta, har wata magana ma da ka faɗa ƙarya, wai kace a'a, wai ka gaya ai tsakanina da gwamna akwai aminci, akwai kaza, ni in je in gaya masa mana, wai a matsayina na malami, wai sai nace maka ai da yana zuwa gidana, yanzu kuma dan me ba zai zo ba? Sai kace a yanzu ya zama gwamna ne, kai ka je. Allah tsine mai ƙarya mun yi wannan da kai. Allah tsine mai ƙarya, ka ce amin. Ka kirkiri maganganu kana faɗa. Yanzu ƙarya, kaga kai ƙarya wajen guda huɗu kenan, ga biyu can ga biyu nan. Maganan verification da maganan wai ka ce mu wai kana mun nasiha a matsayina na malami, wai in je wajen gwamna mana. Yaushe ma muka kwata kwata magana mu da kai bai wuce minti 1 ba ko 2 na isar maka sako na tafiya na. Yaushe muka yi wannan dogon bayani da kai? Yaushe muka tsaya a tsatsaye muke jikin masallaci ba, har kake wai ba kake cewa wai ai ni malami ne, in je samu gwamna mana. Me yasa kake ƙarya? Me bukatan ƙarya? In ka manta yadda muke da kai, dole sai ka yi magana, sai ka mun ƙarya? Ni ƙwaƙwalwa ta kamar rikoda take, nakan riƙe abin da aka yi shekaru da shekaru, saboda na san data taso. Kaga yanzu ka zo kana mun ƙarya, to ka kai ƙarya guda huɗu, kuma dukkan su ce in ka ci ƙarya, in ba haka ba ne Allah tsine mai ƙarya, ka ce amin. Yaushe ma haka muka yi da kai? Ni in ce ban san verification, ni har in ce wa gwamna wai ai ba mu haka da aka yi verification ba. Ni ina aikin gwamnati? Babana na aikin gwamnati? Na taɓa aikin gwamnati? Me zai shafe ni an yi verification? Ai ni ne ma nake so a yi verification don a fitar da ghost workers, a fitar da ma'aikatan ƙarya. Amma ka zo ka mun ƙarya, ka canja magana ta, ka canja magana ta. To da mu tsaya gaban Allah da kai, zaka maimaita abin da ka faɗa, ƙaryan da kai, zaka maimaita ƙaryan da kai mini. Mu je gaba, mu je.
Malam Idris, ai wannan babu abin da ya shafe ka da policy da program na gwamnati. Wannan abin da ya kawo ne akan abin da ya shafe ka ne da ainihin inda kake shugabanci. Don haka ka tura ni je faɗa wa gwamna, wannan ba zai yiwu ba, amma na tun da aminin ka ne kuma gwamna mai sauraron malamai ne, ka tashi yanzu nan ka je ka gidan gwamnati, Ka je ka samu gwamna, ni na tabbata in ka je ka bashi shawara zai saurare ka. Malam Idris ya zamanto ainihin sai ya ce mini ai ya fi ƙarfin ya je shi ya sami gwamna, ya fi ƙarfinsa. Gaya ban san cewar gwamna lokacin da yake takara ya zo shi har gidansa ya nemi alfarma ba. Na ce eh, ya samu, amma na kai kuma ya kamata a matsayinka na mai ilimi, malami, ya kamata ka yi aiki da iliminka. Yanzu gwamna ne, ba ainihin yana nema ba ne. Ya kamata kai aikin da ke gabansa a gidan gwamna.
Wallahi tallahi wannan magana da ya faɗa duk ƙarya ne. Wallahi duk ƙarya ne, ba mu haka da shi. Wallahi duk ƙarya yake. Wallahi tallahi ƙarya yake, ba mu haka da shi ba. Wallahi ba mu haka da shi. Wallahi duk ƙarya yake. To kun ji magana da ya faɗa, wai na ce ai da yana zuwa gidana lokacin da yake nema. To in haka din ne ma, ai baya zuwa ne? In haka din ne ma, in haka ne ma, me aibi? To na faɗa, a ɗauka na faɗa, bai zuwan ne, bai zuwan ne. Amma da kace wai na fi ƙarfin na je, wai ni na fi ƙarfin in je, Allah ya tsine mai ƙarya. In dai ni nace da kalma nace wai na fi ƙarfin na je, Allah ya tsine mai ƙarya. Ka ce amin in ka ji, mala'iku ma su ce amin in ni nace na fi ƙarfin na je. Wato mutum baya tsoron Allah, komi faɗa yake, komi. Wannan daga jin mutane suka san halina ma su san ƙarya, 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 ƙarya kake yi. Sun da mutane sun san ni ba mutakabbiri ba ne. Wallahi duk wanda ya mu'amala da ni ya san ni ba mutakabbiri ba ne. Wallahi wanda bai kai gwamna ba ma yana kira na je gidansa ne, wanda bai kai gwamna ba ma. Amma kai makaryaci ne wallahi, kuma da gado da Allah. Bari mu je gaba. Duk wani magana da ya faɗa ƙarya ne.
Yana da ya kamata kai ka je ka gidan gwamnati, ka je ka same shi. Wannan in ka yaka ai ka shi ma ka karrama shi, kuma ya zamanto Ƙaura zai saurare ka. Daga nan ya zamanto ya ce ya fi ƙarfin ya je shi gidan gwamna. Da na koma ban gaya wa gwamna irin maganganu da ya yi a kansa ba. Kawai ya ce mini ya ka kawo, zan yi approving ba sai na gana Malam Idris. Akwai director SS wanda ake kiransa Dawaki.
Incoming voice call from on SIM Airtel NG.
Director SS Dawaki.
Incoming voice.
Ya zamanto a wancan lokaci na same su da gwamna, na ce to, ya ce a malam, na ce Malam Idris ba bai ba mu takardunsa ba, ya ƙi ya ba da takardu. Daga ƙarshe sai Dawaki yana wajen ya ce a to in haka ne ai Malam Idris na wani zan gayyace shi, zan kuma sha kansa, zai masa magana ya kawo shi ma estimate na ainihin abin da za a je a gyara masa, in ma masallaci ne, in ma makaranta ne. Wannan shine abin da aka yi, ya zamanto Dawaki ya gayyace shi.
To kaga wannan ma abin da ka faɗa ma ƙarya kake yi. Dawaki da yake ce ne ba wannan muka tattauna ba ma. Shi Dawaki ma sai ya gaya mun cin wai in kai takarduna, shine dai gaya mini. Me ya shafe shi a matsayin sa director da DSS? Ni maganar mu da muka yi da shi daban, maganganun da muka yi da shi daban, kuma bai kamata ni a matsayina na mai sirrin faɗe su yau kowa duniya ta ji ba. Billahi lazi ba kan wannan ba ne. Ba ya kira ni wai dan ya ce mu wai in kai takarduna a gina masallaci ko a makaranta ba, shi muka yi ba. Akwai mukami ma da yayi mun tai ya ce zai yi wa gwamna magana, nace masa bana so, ni ba mukami nake nema ba. Shi director, tsohon director, ai yana ji, ya sani, ya sani. Kaga wannan ƙarya kake yi. Wai tabbas ya kira ni, amma ba abin da ka faɗa ba shi muka tattauna da shi akai ba. Yawa, ba abin da muka tattauna da shi abu ne wanda shafi security na jiha, kuma wannan ba shi kaɗai ba, police commissioner ma aka turo yakan gayyace ni in ji a yi zama irin wannan na security na jiha. Wannan haka ne. Amma ka zo kana karyawa kan maganan wai wannan miliyan 100 ko miliyan 80 din da ake cewa da ba shi ne dai kira ne can karɓa. Me ya shafe shi? To shi me ya shafe shi? Kafin in san shi ban san Ƙaura ba, ban san gwamnatin ba. Shi ne dai ce to ma ya ce mun karɓa kan me? Kuma balle wannan kuɗin ma da kuka rarraba masallatai da siyasa ce, kowa ya sani me siyasa ce. A daidai wannan lokacin da kuka raba wannan kuɗi wa masallatai din, ai cin hanci ne. Me cin hanci? Lokacin an je tribunal na MA, ana tsammanin da kwaci kujeran ku ko a ce a sake zaɓe mu, an ba sake zaɓe ba, akalla dai cikin Bauchi lokacin game a sake zaɓe. Saboda aka sake zaɓe, membarori su yi huɗu su ci a zaɓe ku, ko ban sani ba ne, sai da kuka ba da wannan kuɗin. Yanzu ka zo kana ƙarya gwada da abin nan. Siyasa ce.
Siyasa ce za ka ce kun fara da shi. Ai kun fara ne da matsala, saboda lokacin ana tsammanin in ba ƙwace aka bai ma MA ba, to lalle za a ce a sake zaɓen Bauchi Local Government. Sai za ku bai masallatai wannan din. Dan aka ce a sake zaɓe, tunda a lokacin Bauchi Local Government ita ce inda kuka samu mafi rinjayen kuri'a, to aka ce a sake, to masallatayyan Bauchi duk an ba su. In haka ne, me yasa ku kai na wasu wurare ba? Me yasa ku kai na Azare ba? Me yasa ku kai na Misau ba? Me yasa ku kai na Dass ba? Me yasa ku kai na Alƙaleri ba? Me yasa? Gaya mun, me yasa ku kai ba? In kai baka san me kake yi ba, me yasa ku kai ba? Su ba masallatayya ne ba, na Juma'a ne, me yasa ku kai ba, ku tsaya na Bauchi? Me yasa? Ai saboda lokacin zaɓen Bauchi Local Government a ciki ne Kaura ya ci, kuma ana da kamar CMA suna da yaƙinin, kuma kuna da yaƙinin akalla da a ce a sake zaɓen Bauchi Local Government, don nan ne kuka samu rinjayen kuri'a da kuka ba da wannan cin hanci wa masallatayya. Kuma ni na gano, na san haka yana cin abin da ya sa ma nace ba zan karɓa ba, ba za a amfani da ni ba. Kai in baka san me kake ba, ni na sani, na san me nake yi. Ai na baka misali, nace ai akwai masallatayen Juma'a a lokacin game guda 20 ɗin, me yasa ku tsaya na Bauchi? Su sauran ba su da haƙƙi ne? Azare masallatayen Juma'a nawa ne? Alƙaleri nawa ne? Adas nawa ne? Tawa ne? Duk wuraren ina ne babu? Me yasa su ba ku je kuka ba su wannan miliyan 80 100 suka yi masallacin? Me yasa sai cikin Bauchi? Sai ku yi aikin duniya, ku yi ƙoƙarin guri ya kure, ku mai da shi na lahira. To duk wanda ya aikin duniya ya mai da shi na lahira, ba zai samu lada ba. Yawwa, dama cikin yana da cikin alamun tashin kiyama a yi aikin duniya a nemi a ce a mai da shi na lahira, kuma asalinsa don duniya aka yi shi. Siyasa ce. Kar ka nuna wa ko kun yi aiki ne ma addini. Ni na san dalili, na sani gwamnati ba da ni aka zo da ita ba ne, ban san me yake ciki ba ne, ban san me ake ciki ba ne. Kuma ni aka fito kai mun ƙarya. Wasu abubuwan ma da ake tattaunawa da ni, kai ba tattaunawa da kai. Allah sauwaka, ni tausayin ka nake ji wallahi. Wallahi akwai sirrin da na sani kai baka sani ba a wannan gwamnatin. A kaina kai a kaina wallahi kai baƙon haure na wannan gwamnatin, in dai a kaina ne. Shi ka tambayi mai gidan nasa, akwai sirrin da shi kansa ba zai so wani ya sani ba, kuma da ni ne na sani ne, saboda ni ba na tona asiri ne. Ni yadda nake, duk abu na inda asiri ne, ni ba na tona asirin wani. Sai sa bakina ni yana da birki. Ko mun yi saɓani da kai, ba wani abu nan tona asirin ka dan ci maka mutunci, baya wannan. Dan manzo Allah ce duk wanda ya rufe asirin wani, Allah da ya rufe nasa. Amma in dai kai cuwa-cuwa kan wannan, sai na faɗa dole dan ka gyara. Mu je gaba, mu ji shi.
Domin lokacin bayan kwana 2 na zo na samu yana wa gwamna bayani cewar ya gayyace shi, ya gaya masa akan cewar su ane ya kawo shi ma nasa estimate, tun da an yi wa kowane ɓangare. Ya ce shi ba zai kawo ba, babu ruwansa. Don haka daga ƙarshe shi director SS ya yi to a rabu da maganarsa. Kuma bayan nan mai girma gwamna ya ce to tun da kai ne kwamishina mai kula da ƙananan hukuma, kuma kai ne kai za ka kula da wayannan ayyuka, ya kamata a yi adalci wa Christian community. Su ma ka samu kan ciyaman da shugabanninsu, ku zanna da su, su faɗi ayyuka da suke so a yi musu, ko na coci-coci.
To kun ga magana da ta fito ko? A zaɓi Kiristocin Bauchi su ma su baɗi coci a yi musu. A Bauchi ne kawai ke da Kirista? Babu a Tafawa Balewa, babu a Bogoro, babu a Bununu. Me yasa su ba musu ba a lokacin? Me yasa? Ka ɗauki wuta, ka ɗauki wuka ka yanka kanka. Siyasa ce, siyasa ce, siyasa ce. Allah ya sauwaka, Allah ya sauwaka.
Su ko kuma wani ofisoshin su, su ma ka je ka yi magana da su. Kuma mun zanna da su, su ma suka ba da ainihin guraren da za a yi musu aiki na coci coci da kuma headquarter CAN ainihin ta jiha, duk su ma aka yi musu renovation, domin wannan shine adalci. To abin da yake tafiya, sai in ji ainihin Malam Idris yana magana cewa wai saboda ya ce iyaka na'budu wa iyaka nasta'in, shi yasa gwamna yake abin nan din shi. Kuma in dai za mu yi tsakanin mu da Mu dubi yadda karantarwar sunna take, yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam yake karantarwa.
Wannan aya ta sha wahala.
Shin haka aka ce a yi huɗuba ranar Juma'a? Kullum huɗubar Malam Idris Abdul Aziz shine ya kama sunayen mutane ko ya kama sunan ƙungiya ya ci musu mutunci, mai da raddi. Kullum ya ce ƙungiya kaza ainihin yan kaza ne ko kuma
A tunda Malam Nuhu Zaki ya ce ba haka karantarwar sunna yake ba, to ya aka yi Malam Nuhu Zaki na ga ya share haɓarsa?
Baya daga cikin karantarwar sunna ne manzo Allah ya ce ku cika gemu, ku saba ma Yahudawa, ku saba ma Kirista, ku saba ma Majusawa, ku cika gemu? Ya kai to Allah ya gata Malam Nuhu Zaki. To an ce za a koya min karantarwar sunna, ba za ka koya wa kanka ba? Ga haɓanka tas kamar mace. Kuma da kace ba haka karantarwar sunna yake ba, to koya mana mana. A wani littafi za mu gama koyarwar sunna? Ba da littafin. A ina za mu koyi koyarwar sunna? Kuma da kace ina cin mutuncin mutane, wannan ma kazafi ne, sharri ne, Allah dai kama ka. To idan huɗu ba na cin mutuncin mutane sharrin mutane ne, a shi yau mutane sharri ne, me yasa lokacin da kuke neman a zaɓe ku kullum kuke cika masallaci na? Daidai ne mutum ya zo ya ji zagi, ya ji sharri? To ai kun yi tarayya da ni wajen laifi, tunda ka ce zagi nake, tunda sharri nake. Kuma kukan zo lokacin da ake kamfe, lokacin gwamnatin MA, har ku ce huɗu ba ta yi daɗi, ta yi kyau, har kuna sharing. To me yasa ya halatta mutum ya ji zagi? Ya halatta mutum ya ji ana yi wa ɗan uwansa musulmi sharri ya saurara? Oh, da kan can ba zagi ba ne, ba sharri ba ne, sai da kuka hau tukunna ko shine huɗu ba ta zama zagi, ta zama sharri, ta zama ba aya, ta zama ba hadisi. To ai wannan mutanen Bauchi ba za su yafe maka ba, kai ma ba za ka yafe ma kanka ba, don ka zalunci kanka, ka zalunci kanka. Don bai halatta ka zo ka ji zagi ba, bai halatta mutanen ku zo su ji zagi ba na 'yan siyasan ku, bai halatta saurari cin mutunci ba. Kana magana ko ai ya san ƙarya kake yi, ya ko ya san ƙarya kake yi, ko ya san ƙarya kake. Ya halatta ka saurari zagi? Ya halatta ka saurari sharri? Kana warware kanka, wallahi ka warware kanka. Sashi mu ji.
Su wane kaza mutanen banza ne, ko kuma shi ya ɗauka kawai shi ne ya zamanto tsarkakakke, mai tsarkakakken zuciya, shine kawai ya fi kowa jin tsoron Allah a jihar Bauchi, shine kawai malamin da ya fi kowa jin tsoron Allah a jihar ko a ƙasar nan gabaki ɗaya. Wannan babban kuskure ne, kuma ya zamanto an zuba idanu saboda wasu suna da ra'ayi irin na aƙidarsa ko kuma suna tafiya tare da shi a aƙidance, sai ya zamanto sun kasa jan hankalinsa ya daina cin mutuncin mutane. Mumbari ba wurin da zaka zo kana ko a zo ana raɗa maka a kunnanka, wane ma ai rana kaza ga abin da ya ce, ko kuma wane kaza ne, a ɗauka kuma a wannan lokacin zai ɗauka ya yi magana akan abin da aka bashi labari, bai san kansa ba. Kuma sai na fahimci cewar akwai wasu malamai a harin sunna da suke ainihin sauran jihohi har ma da wajen ƙasa, ya zamanto suna ta faman cin mutunci akan cewar gwamnan jihar Bauchi, Sanata Bala Abdulkadir, shine yake matsawa wato Malam Idris Abdulaziz Dutsen Tanshi, yake matsa masa wai a kama sai a je a kulle shi, a je a yi kaga. Ba haka bane. Babbar matsala shine Allah zai ka
To, kamar yadda na faɗa, idan ka ce huɗu ba haka take ba, ana zagi, ana cin mutunci, da ya kamata ka saka misali, ka saka muryata inda na zagi wani ko na ci mutuncin wani. Ai ya kamata ka saka. Ai bil amthilati tattadihul maqasid. Sai ka kawo misali, ka ce ranar Juma'a kaza ya huɗu ba, ya zagi wani, ya ci mutuncin wani. Amma ni abin da na baka amsa anan shine na ce idan zagi ne, idan cin mutunci ne, me yasa tsawon lokacin da kuke neman gwamnati kafin ku shigo kuke sauraron zagin, kuke sauraron cin mutuncin? Wancan lokacin ya halatta, yanzu ne bai halatta ba ko? Saboda kun samu wani sabon annabi ko wani sabon manzo. Can kan da kuke nema huduban tana muku daɗi, ana sukan gwamnatin MA, ana faɗan abubuwan da ta yi ba daidai ba ne don ta gyara, ta ƙi gyarawa, Allah ya kau da ita. Ku kuma yanzu kuka zo kuka maimaita abin da suka yi, ku kuma kuka yi abin da ma yafi nasu muni da aka faɗa, shine zama zagi ko? To ai wannan magana da kake faɗa ai ba baƙuwa bace mu a wurin, ba sabuwa bace. Wallahi tun kafin wai a haifi menene, wani karin magana da ake yi, tun kafin a haifi belbela aka san madara da fari, aka san nono da fari. Wannan magana ya daɗe faɗa, ana faɗan mana ita. Yan ɗariƙu ma haka suke faɗa, yan Shi'a ma haka suke faɗa, yan Izala taku ta gargajiya ma, yan sallama ɗaya ɗin ma su ma haka suke faɗa. Kuma duk an gaya manzon Allah wannan.
Shi ma an ce zagi yake, shi ma an ce masa cin mutunci yake. Kai, kowane annabi ma sai an gaya masa haka. Duk wani maƙiyin gaskiya inda yake kowa ya fake ne ya ce an yi zagi, ya biyo kansa uzuri, ya ƙi karɓan wannan gaskiya. Ita ce kenan. Ai ba wanda ne ga gaskiya kawai ya ce ya ƙi ta haka kawai, sai ya samu inda ya fake ya ce a'a, an zage shi ne, a'a, an gaya masa ba daidai ba. A to wannan shine. Haka wannan magana ke faɗa, mu ba baƙo a wurin mu bace. An faɗa, an faɗa, an faɗa, an faɗa. To amma mu abin da muke so, in an ce mun yi zagi, a kawo gurin zagin mana a saka, sai a saka mutane su ji. Amma ba za ka zo ka ƙirƙiri ƙarya da sharri da ƙazafi da jafa'i ka faɗa kuma a ce an yadda ba. Kaga yanzu ka sake yau malamai ɗin nan, ka ce sun zo malamai daga wurare ba su fahimci yadda abun yake ba, sun zo suna ta maganganu a kai, har suna taɓa gwamna. Oh, ba su fahimta ba ko? Ah, to wato kenan bayani na ne da nake na sa mutane suka fahimta ko? Ba kai kace bayani na ba a fahimta ba? To ya aka su suka fahimta su malaman har suke sukan gwamnati, ya aka suka fahimta? Tunda ka ce ai bayani na ba a fahimta, ina zagi, da zagi ne waɗannan malaman zagi su ne suka fahimta? Da zagi ne suka fahimta? Da sharri ne suka fahimta? Kaga kana ƙaryata kanka da kanka wallahi, kuma ba komai jawo haka wallahi sai jahilci. Jahilci ne kawai, ba wani abu wallahi. Mutum ya riƙa ƙaryata kansa a magana guda. To in magana ta ba a fahimta, ya aka yi malama na wasu ƙasashen da wasu garuruwa suka fahimta har ma suke suka abin da kuka yi? Ya aka yi haka? Oh, ashe wancan ɗin ma wallahi ba zagi ba ne, gaskiya ne dai ba kwa so. An faɗe ta kuma an faɗa, kuma ba da a daina faɗa ba. Ku yi duk abin da za ku yi, wallahi ba da a daina faɗa ba. Yawa, bari mu ji shi.
Malam Idris ne akan ya zamanto ba karantarwa tsakaninsa da Allah yake ba, ainihin son zuciya ya sanya a jiki, kuma ya ɗauki faɗin siyasa ne ya zo shi yake ya jingina ta a kan mumbarinsa, yake cin mutuncin ko yake cin zarafin al'umma ko yake cin zarafin mai girma gwamna ko yake cin zarafin sauran malamai.
To ka ce ina karantarwa ba saboda Allah ba. To fa Nuhu fa ya ɗauki aikin Allah. Ka shiga zuciya na ka gani cewa ba saboda Allah ba ne? Ka shiga zuciya, aikin Allah fa yanzu ka ɗauka. Ka Allah, Allah ka rawa da jahilci. Aikin Allah fa ka ɗauka. Ka ce son zuciya ne, me ya zama son zuciya? Ah, oh, to yanzu duk ai amsar ɗaya ne. Wato yanzu ne yake karantarwa ba saboda Allah ba, yanzu ne yake son zuciya. Amma can lokacin da kuke kamfe, a lokacin kan gaskiya nake faɗa ko? Lokacin kan ba son zuciya nake faɗa ba. Yanzu ne ko da muka saba da ku, kuma gaskiya ne ta sa muka saba da ni da ku, shine yanzu shine karantarwar gaba ta juya ta zama son zuciya, ta zama ba dan Allah ake yi ba. Wallahi wani ba mai hankali da wannan magana, wallahi ba mai hankali da wannan magana, inda ya san tarihin abun, inda ya san tarihin abun. To da can baya kai ne kake cewa na kirkiro maganar iyaka na abudu wa iyaka nasta'in, na ce shi ne. To yanzu kuma anan ka zo ka ce karantarwa ake yi, siyasa ne ma, siyasa ne aka shigo da ita. To yanzu matsalan iyaka na abu da mu ɗauka ko maganar siyasa? Ka ce siyasa ce. Oh, wato ahe kenan siyasa ce kenan ku yanzu kuke yi. Shine don haka kuka fake da matsalan iyaka na abudu ko? Kun san ban yi laifi ba, kun san daidai na faɗa, kuma kai ma za ka faɗa cewa eh, ba ku ja da wannan. Oh, wato saboda siyasa ne ko? Saboda ban yi ku ba shine laifi na ko? To dokan ƙasa ta bani na yi na wadda na ga dama, Allah ma ya bani dama na yi wadda na ga dama. Ba ku isa ku tilasta ni na yi ku ba. Ai da wani ne na ƙi na yi ku, da wani na ƙi na yi ku. Oh, da can ina da iko, ina da yanci na ƙin MA na yi ku, amma yanzu kuma da ke ku 'yan kama karya ne ku, yanzu ban da ikon na ƙiyin ku na yi wani ko? Kun ƙwace mu wannan yancin. Da kyau Nuhu Zaki, manya manya. Wannan shine mulkin mallaka, kama karya. Da kan ina da yanci, yanzu kan ban da shi, sai za ka yi amfani da siyasa don a ci mun mutunci. Tab, Allah zai hukunci tsakaninmu da ku insha Allah.
Misali kamar Izala sallama ɗaya, saboda lokacin da yake buga ƙirji yana cewa shine ya kawo gwamna a zaɓe na 2019 da kusan kashi 75, kamar yadda yake faɗa a ƙaryarsa cewar.
To kaga nan ma ka sake ƙarya. Allah tsine wa mai ƙarya. Idan na ce ni ne na kawo gwamna, Allah tsine wa mai ƙarya. Ka kawo gurin. Ka kawo gurin. Allah tsine wa mai ƙarya. In ka ji ka ce amin. Ƙarya ta shida kenan. Ƙarya ta shida. Allah tsine wa mai ƙarya. Yawwa. Idan kuma ni na taɓa cewa 75% ni ne na ba da shi don gwamna ya zo, Allah tsine wa mai ƙarya. Ka juya magana ta. Kuma wallahi tsine wanda za ta hau kanka. Ni kullum in na tashi magana nake cewa Ƙaura da bakinsa ya faɗa, ya ce 75% Malam Idris ne. Ƙaura yake faɗa, ba ni ba. Kuma yana na an yi rikodin a falo na ya faɗa, a falon gidana shi ya faɗa, ba ni na faɗa ba. Kaga ka juya magana ta saboda baka tsoron Allah. Ni ba inda na ce ni ne na zo da gwamnatin nan 75%, gwamnan ka ya faɗa, kuma rikodin yana nan, shi ya faɗa ba ni ba. Ni kuma bana ba da mulki. Ni da nake cewa in ka samu Allah, in ka rasa Allah. Kuma ni jahili da zan warware kai na ce ni nake ba da mulki. Qul allahumma malikal mulki tutil mulka man tasha wa tanzi'ul mulka mimman tasha wa tu'izzu man tasha wa tuzillu man tasha biyadikal khair innaka ala kulli shay'in qadir. Allah, kai kake ba da mulki, kai kake ƙwace mulki, kai kake ɗaukaka wanda kake so, kai kuma ni zo ce ni nake ba da mulki? Ni na taɓa dan haka? Kaga wannan ƙarya ne da kazafi irin naka da sharri. Kuma da mu tsaya gaban Allah, zaka yi bayani. Haka ni ban taɓa ce 75 ba. Duk lokacin da na faɗa nakan ce Ƙaura ya faɗa, ba ni ba, ba ni ba. 75 ɗin ma ba ni ba. Ban nan ce wai ni nake ba da mulki, wai hani na zo da wannan gwamnati. Abin da na faɗa na ce mun ba da contribution, mun taimaka, kuma kai ma ka tabbatar a maganan ka ma ka faɗa, ka ce da aka kawo estimate na waɗannan masallatai, sai aka ce, sai ka ce ai Malam Idris ma ya yi mu, ya taimaka. Kai ma ka faɗa, kuma kowa ya san na taimaka. Amma in ce ni ne na kawo ko 75, wannan ƙarya kai mun, kuma Allah tsine mai ƙarya. In ka ji ka ce amin, mala'iku su ce amin. Ƙarya kai mini. Yawa, ni magana na da ilimi nake faɗanta, na san abin da nake faɗa ɗaya bayan ɗaya. Yawwa, kuma Allah ya isa wannan ƙarya da kai min, Allah ya isa. Yawwa.
Ya kawo ainihin goyon baya wa Sanata Bala Abdulkadir wannan. To ni ina kalubalantar sa, wallahi summa tallahi ƙarya yake, bai kai kwatankwacin yadda muka jawo jama'a ko kwatankwacin yaƙin da muka yi na cin zaɓe da kashi 20 a bayana ba, shi bai kai ba wallahi. Kuma Allah ya sani, duk abin da za a yi a bashi dama don ya gyara wa'annan irin kurakurai da yake yi, a jawo hankalinsa, mutumin nan ya ƙi, ya riga ya
To ai Nuhu Zaki, baka faɗi kuskuren ba, baka faɗi kuskuren ba da za a gyara. Alƙawuran da aka yi da ba a cika ba, da muka ce a cika su, muka yi hisabi, su ne kuskuren? Ƙarya na faɗa? Eh, ba ku ne kuka yi kamfe cewan ba albashi, ba fansho, ba gratuity, ba kuɗin hutu, ba kuɗin promotion? Ba kuka faɗa ba? Wanne kuka yi ɗaya? Gaya mun wanne ne kuka yi ɗaya. A tambayi ma'aikatan Bauchi mana. A kai na hisabi, a kai na hisabi. Ban kuma zagi kowa ba, ban ci mutuncin kowa ba. Kuka ki karɓan wannan gaskiya, kuka kama faɗa da ni. Ko ba shi ba ne? Ko ba shi ba ne? Ya ka gyaran me? Wato a ja baki a shiru, ko ku ci karanku ba babbaka, ku ci karanku ba babbaka, saboda sauran malamai suna tsoron ku, kar ku musu sharri, kar ku musu kazafi, kar ku kai su kurkuku. Ko har kana cewa wai ni kadai ne kawai mai gaskiya. Ni ban ce maka ni kadai ne mai gaskiya ba. Ba ko wani mahaukacin da zai fito a duniya ya ce shi kadai ne mai gaskiya. Ba wani mahaukacin da zai yi wannan. Wannan sharri ne da kazafi irin naka da rashin iya magana. Ba wani, kai ba malami ba ma, ba wanda zai ce a duniya na shi kadai ne mai gaskiya, ko a wani gari ko wata jiha ko wata anguwa, babu. Masu gaskiya suna nan da yawa, amma faɗan gaskiya ba shine yana nuna cewa kai kaɗai ne mai gaskiya ba. Wannan duk maganganun banzan an gaya wa annabawa, duk an gaya musu su wallahi. Duk wani annabi in ya zo a ce ai ka nuna kai ne kaɗai ka iya, kai ne kaɗai mai gaskiya, iyayenmu ba su iya ba, mu ba mu iya ba. Duk wannan an gaya annabawa. Sai Allah ya ce ma yuqalu laka illa ma qad qila lirrusul min qablika. Aka ce manzo Allah, duk abin da mujrimai kafirai da su gaya maka, an gaya wa annabawan da suka wuce. Wannan magana da kake faɗa, ni ma duk an gaya mini, na baya ma an gaya musu. Kai, Albanin Zaria ma an sha gaya masa wani a Zaria. Na ji ma kasa ɗin ana cewa wato Albani kai ne kaɗai mai gaskiya, ko kai kaɗai ne mai faɗan gaskiya, kai kaɗai ne mai tsoron Allah. Duk wannan magana ta mujirman duk mun sha jinta, ba sabon abu ba ne. Yawa, maimaita ta kawai kake yi. Ba wata abin da aka faɗa ba ce an riga an faɗe ta a baya, amma wani mu ba zai dame mu ba, ba kuma zai hana mu faɗi gaskiya ba, don kada a ce mu kaɗai ne masu gaskiya. Ba zai hana mu faɗa ba. Duk abin da aka faɗa, ka je ka ta faɗa.
Ɗauki yaƙi, ya jahilci kansa a matsayinsa na malami, yaƙi Ya bi karantarwar manzan Allah, shaidan ya yi riba da shi. A dan ba'ura ba ainihin masani ba ne tsantsa.
To shine nace Nuhu Zaki ya bi na kin bi karantar manzo Allah, kai ka bi? Ka duba habarka mana, duba habarka, duba wandonka. Wannan karantarwar manzo Allah ne kai da ka bi? Kai da a jikinka ma babu, balle a zuciya. A jikinka ma babu alaman karantarwa. Yanzu siffanka na me bambanci ka da Jacob? Da fiskanka da jikinka, me bambanci ka da Jacob? Wallahi inda za ka sa necktie yanzu da bakin kai, wallahi mutum ya ganka ma ba zai ce musulmi ba ne. In dai haka ne, ka sa necktie yanzu, ka sa ƙananan kaya, billahi allazi ba wanda zai ganka ma ce kai musulmi ne. Kai ne aka ce wani bai bi karantar manzo Allah ba? Kai yanzu amma rashin kunya ma dai, Allah raba mu da rashin kunya. Mutum bai da kunya ya faɗi komai. Kai ne aka ce mutane ba mu bin karantar manzo Allah. To ga mana me karantar manzo Allah da mu bi, ga mana. Ai da aka ba da ga mana, ka ce ga abu kaza, ga abu kaza, irin karantar manzo Allah ba mu bi ba. Manzo Allah bai faɗa da mujrimai ba, manzo Allah bai faɗa da mabarnata ba, Qur'ani bai faɗa da mabarnata ba. Me muke bi wanda ba gaya mana karantar manzo Allah wanda mu bi, gaya mana, gaya mana. Sashi dai mu ƙarasa kan mu sallame shi wannan mutane.
Ni Malami ne tsantsa, amma ya zamanto ya saki hanya. Shaidan ainihin limami ne ma na mala'iku.
Inna lillahi, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Shedan limami ne na mala'iku? Wa ya shi limancin? Ni Zaki ne naɗa shi limanci, ya musu limancin sallah ko limancin shugabanci? Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wato shi jahili komai zai iya faɗa, kuma bai tunanin haɗuwa da Allah. Shedan limami ne na mala'iku? Limami? Kawo ayar, kawo hadisin, muna bin ka bashi, kuma Allah zai tambaye ka. Kayi wa Allah ƙarya, kayi manzo Allah ƙarya. Ina ne manzo Allah ya ce shedan limamin mala'iku ne? Ko Allah ya ce limamin mala'iku ne? Ina ya faɗa? Ina? Kawo ayar. Ka ga yadda kai ƙaryan nan? Wallahi ni ma ka dinga mun ƙarya. Wallahi haka ke maganganunka babu ilimi a ciki. Wallahi da ka rufa ma kanka asiri. Magana nan ba naka ba ne, ba na izalan Jos gargajiya bace. Su ne da ku faɗi komai saboda kuna ba su taimako su siki muku gyara. Izalan Jos haka ta yaudare ku. Ku ba malamai ba, amma kuna sa baki addini, ku yi ta tabar gaza, an ci amanan ku. Wallahi da muna tare da kai da irin wannan maganganu wallahi da baka yi su ba. Wallahi ko dan ƙaramin ɗalibi na wallahi ba zai wannan magana ba, dan mu ba mu sake baki mu dangana wata magana ga shari'a ko ga addini wanda babu ita, babu da dalili. Ka ce wai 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 shedan limami ne na mala'iku. Wa ya naɗa shi? Allah ya naɗa shi ko shi ya naɗa kansa? Yanzu kana da aya kan wannan magana? Kana da hadisi akan wannan magana? Kana da magabaci akan ta? Iyyaka, iyyaka an taqula qawlan laysa laka salaf. Abinda magabata suke faɗa kenan. Gargaɗi, gargaɗi, kar ka faɗi wata magana da baka da magabaci a kanta. Kar ka faɗi magana da baka da magabaci a kanta. Maganar ta tsaya iyakanka kawai da jahilci. Kai, Allah ya tsare mu da jahilci, Allah ya tsare mu da jahilci, Allah ka tsare mu da jahilci.
Wato ya ƙi biyayya wa Allah, sai ya zamanto ya bar hanya, ya zamanto ainihin Allah ya yi watsi da shi. To Malam Idris Abdulaziz, kuskurensa da yake ta faman yi shine kullum in ya tashi ya yaudari sauran malamai, sai ya ce wai dan ya ce iyaka na abudu wa iyaka nasta'in. Wallahi ƙarya ne. Mu
To kace ina yaudaran malamai. Wallahi ka ci mutuncin malamai, wallahi ka ci mutuncin malamai, kuma lahar malaman ka ci mutuncin su kenan. Sani Yahaya ma da ya fito ya ce abin da na faɗa gaskiya ne, wato yaudaran sa ne ko? Dr. Dukto naku izalan Jos gargajiya, shi ma da ya ce abin da na faɗa gaskiya ne, wato yaudaran sa ne ko? Ka inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wato yanzu duk malaman duniyan nan da suke ta comment akan wannan matsala, wato duk yaudaran su ne. Wanda ba yaudare shi ba kawai Nuhu Zaki. Eh, shine kawai a yaudare shi ba. Ka inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. To amma baka gaya mana ta ina ne yaudare su ba, ta ina? Ai na ce idan ba wannan matsalan ba ne, faɗi matsalar mana. Akan me aka yan ɗariƙu suka yi ƙara na? Ita gwamnati kuma da ta zo karɓa, akan me ta karɓa? Gaya mun case ɗin, gaya mun, faɗi. Ai baka faɗa ba, da ya kamata ka faɗa. Ka ce a'a, Malam Idris, abin da yasa aka matsa masa, Ya yi 419 ne, ko ya ci kuɗin gwamnati, ko ya kashe wani, ko ya saci dukiyan wani, ko ya yi wani 419, ko ya cuci wani? Ai baka faɗa ba. To akan menene? Akan me aka makale? Akan me aka fake? Ita gwamnati ta karɓi case ɗin ake yi da ita har yanzu, har aka tura 'yan sanda sama da 200 gidana, akan menene? In ce wannan case ne aka kai kotu, da aka kai kotu ɗin na kuma je aka tura ni kurkuku, aka sake tura ni kurkuku, na yi biyayya. Ƙarshe muka yi appeal, aka kawo alƙalin shi Hussaini Turaki notice of appeal, ya ƙi biyayya, ya ƙi dakata. Ni sai in masa biyayya in je? Shi ga kotu ta gaba ya ƙi dakata, ya ci gaba. An ba shi stay ma, high court ma ta ba shi stay, ya ƙi dakatawa, ya kai ni kurkuku. Shi ya yi biyayya, amma ni ai mai biya ne ma doka. Lokacin da farkon zuwa da aka kira ni, ai na je. Da aka sake kira na, na je. Amma tun da mun samu notice of appeal daga Jos, aka kawo masa, aka kai wa police commissioner, aka kai wa attorney general, to ba buƙatar sake zuwa kuma. Case ya bar gurinsa, don me zan je? Ni fa shari'a na karanta, na san me nake yi. Amma duk da haka ya ba da bench warrant a kama ni, a shiga gidana a yi searching. To an yi searching, sai a jira Allah shi ma dai nasa searching din. An shiga gidana an yi searching, kuma kai ma da bakin ka faɗa ka ce Allah ya tsayar da ni. Alhamdulillah, tunda ka yarda ni Allah ne ya tsayar da ni ba wani ba, to na gode ma Allah. Allah kuma zai ci gaba da tsayar da ni. Za mu ji a maganarsa, za ku ji inda ya ce Allah ne ya tsayar da ni. To alhamdulillah, Allah ya tsayar da ni daga kaidin ku, daga makircin ku. Allah ya tsayar da ni, kuma zai ci gaba tsayar da ni. Ku kuma ku saurari naku. Eh, ku saurari naku. Ai kwana 9 na ɓarawo ne, rana ɗaya ne na mai kaya. A ci gaba bisa shi.
Mu masu aƙida ne tsantsa. Mu aƙida mu akan tauhidi, ba ma girgizuwa, ba a taɓa mu ne ko kaɗan, don babu abin da za ka yi ya zama to ka girgiza ni akan tauhidi na. Amma na mun tabbatar da Malam Idris ya saki hanya, kuma malamai sun ƙi su mai da shi kan hanya. Shi yasa ya bazama, ya bata, ya zama to yake ganin kamar shi ya fi kowa ilimi a ainihin ƙasar nan, shi ya fi kowa tsoron Allah a ainihin jihar nan, shi ya fi kowa tsageranci, ya zamanto ya faɗa wa shugaba. To ai ko Annabi Musa da ya zamanto Allah ya ce da shi ya je shi ya isar da saƙonsa ga ainihin wato Fir'auna, ai ya faɗa masa yadda zai yi, cewa ya yi masa ya je shi ya wato ya yi masa kalamai masu taushi, ya yi masa nasiha ko ya yi masa wa'azi da ainihin kalamai masu taushi, ba kawai ya tafi a haura shi ya cici masa mutunci ya zazzage shi ba, kamar yadda yake faɗa cewar shi yana kwatanta kansa.
To, ka sake maimaita wannan magana taka. Ni ne na ce na fi kowa ilimi? Ni ne na ce na fi kowa tsoron Allah? To sai mun tsaya gaban Allah, za ka yi bayani inda na faɗi haka. Amma da daɗin abun sai ka kawo audio ko bidiyo ka saka inda na ce na fi kowa ilimi, na fi kowa tsoron Allah. Amma in zato kake, to ka shiga aikin Allah kuma, tunda kai baka san gaibu ba, baka duba abin da ke cikin zuciya. Da kamata yi tunda kai da zahiri kake amfani, kawo bidiyo din, kawo odiyon wadda ni Idrisu na ce na fi kowa ilimi, na fi kowa tsoron Allah. To Allah tsinewa mai ƙarya, in ka ji ka ce amin. Allah ya la'ani mai ƙarya, Allah ya la'ani mai ƙarya, ka ce amin. In na taɓa cewa na fi kowa ilimi, kai in na taɓa cewa ma na kai kowa ilimi, Allah tsinewa mai ƙarya, ka ce amin. Ka samu guri kawai ka dinga keta ƙarya, ka riƙa sharara ƙarya, baka tunanin mutuwa, baka tunanin haɗuwa da Allah. Kai baka san gaibu ba, baka san zuciyar mutum ba. Haka kawai dan ƙiyayya, dan sharri na 'yan siyasa, ka shiga gonar da ba taka ba, kana ta buruntu, kana ta buruntu, baka tuna za a tambaye ka, baka tuna za a tambaye ka, baka tuna za a tambaye ka. Ni na ce na fi kowa ilimi? Ni na faɗa na ce na fi kowa tsoron Allah? Ina na faɗi wannan? Ina na faɗi wannan? Za ka kawo gurin tun a nan duniya kafin a je lahira, za ka iya kawowa? To tsakaninmu da kai mu ce Allah tsine mai ƙarya. Ban ci Allah tsine maka ba, na ce Allah tsine mai ƙarya tsakanin ni da kai. Ai na maka adalci, ka ce amin kawai nake so, ka ce amin. In abin da ka faɗa gaskiya ne, na ce na fi kowa ilimi, na fi kowa tsoron Allah, to Allah tsine mai ƙarya. Eh.
Cewar ainihin ai Annabi Musa ya shi ma haka yayi da masu mulki, to ba irin nasa.
To ai kai ba malami ba ne.
Sai sa ba ka fahimtar Qur'ani, kai ba malami ba ne, ba layin ka ba ne. Da ka tsaya a hayaniyanka na siyasa, a hargidanka na siyasa, ku hau mimbiran ku na siyasa, ku yi zagi, ku yi ashar, da a nan ka tsaya da yafi ku yi cin mutunci, ku da kuke wannan cin mutuncin. Allah da ya ce wajen Annabi Musa, faqula lahu qawlan layyinan din, ku faɗa masa magana mai taushi. Ai lokacin da ya je gaya da zai tafi wurinsa ne ya gaya masa gaskiya. To bayan da ya gaya masa gaskiya kuma ya kifa, me Annabi Musa ya gaya wa Fir'auna? Ai ya ka karasa ayar. Eh, farko ya gaya masa magana mai taushi, kuma haƙƙin kowa ne farkon magana gaya masa mai taushi. Amma da Fir'auna ya kifa, me Annabi Musa ya gaya masa? Annabi Musa ya ce masa, a Fir'auna, kai halakakke ne. Kamar yadda kuma da farko mun gaya muku magana mai taushi kuka ki, yanzu kuma muna ce mu kuma halakakku ne, tunda kun ki gaskiya, kuma halakakku ne, kuma da ku halaka din, kuma halakakku ne. Ya kamata ayan, ai to Qur'ani ai ba fahimtar sa kake ba, ka zo ka sara aya daga tari. Ai farko ne da ya je ya nuna masa gaskiya, to bayan ya kifa, kowane dan adam yana da haƙƙin da aka gaya masa magana farko gaya masa mai taushi, mai taushi. Mun gaya muku ma mai taushi, mun gaya muku, mun muku nasiha, kun ki. To in wata magana mai zafi ta taso, kuka taso da ita, kin gaskiyan ku ya jawo muku, takabburancin ku ya jawo muku, dagawan ku ya jawo muku. Ai na tambaye ka, nace ka kawo mun audio ko bidiyo ɗaya da na zage ku ko na zage gwamnatin ku, na zaga da sunan zagi. Ka ai baka iya kawowa ba, kai baka iya kawowa ba. Amma ni yanzu gashi a cikin nan ma ka zage ni, ka zage ni a cikin wannan audio din ma da saka yanzu kowa ji zagin da kai mini. Kaga kenan ya nuna ko kuke zagi ba ni ba, sharri kai mun, kasafi kai mini, ko kuke zagi, ko kuke zagi. Yawwa, to da nan maganan Fir'auna ke kawo, baka da ilimi a kai, baka san me ya faru ba. Ka tsaya a siyasan ka kawai, ka tsaya don Allah, ba layin ka ba ne. Baka san tafsiri ba, baka san tafsiri ba, baka yi tafsiri wajen wani malami ba. Malaman kama ana ta gwagwagwa da su, suna ta kurakure, ana nuna musu kurakure suna ki. Kuma yi wa mutum gyara ba yana nuna cewa a ko ka fi shi ilimi ko ka fi abin nan ba ne. Almajirin Imamu Malik ya yi Imamu Malik gyara, Imamu Malik kuma ya karɓa. To dan ya masa gyara shikenan sai a nuna cewa ya fi Imamu Malik ilimi? Dan kama zai iya maka gyara. Allah sauwaka, Allah karɓa mu da jahilci. Na'am.
Bane. Annabi Musa ya karantar da akwai yanda Allah ya gaya masa yanda zai karantar da ainihin wato ko zai tafi ya yi wa wato Fir'auna wa'azi. Amma ya ce masa idan zai yi masa, ya yi masa da ainihin harshe mai taushi, ainihin cikin lallama, cikin harshe mai taushi, ko mai yiwuwa Allah zai ganar da shi ya ainihin ya yi imani da Allah. To amma na Malam Idris Abdulaziz, ba za ka zo kullum a ainihin mumbari na Juma'a babu kawowa aya ko hadisi, sai dai cin mutuncin ainihin shugabanni, sai dai cin mutuncin ainihin sauran malamai. Kawai kai ne guda ɗaya, kai yarda cewar kai ne kawai kafi jin, in kana faɗan cewar kai ne kawai kafi kowa jin tsoron Allah, to yana ganin kuskure ne, kuma ya kamata.
To, ka sake maimaitawa. Ni dai wace ne fi kowa tsoron Allah ba. Eh, ka ce bana jawo aya ko ɗaya, to Allah tsine mai ƙarya nan ma. Ƙarya takwas kenan. Allah la'ani mai ƙarya. Eh, Allah la'ani mai ƙarya. In dai bana jan aya a huɗu ba ta. A ko da ke ina nufin ayan da kake nufi bana ja, ayan ku ne ku hawo mimbarin ku na siyasa da kuke ashar. Wannan aya kan ban iya janta ba. Ya ban iya jan wannan aya ba. Wannan daga kai sai mai gidanka ku kuka iya ta. Eh, in kuna kan mimbarin siyasa ku tura ashar. A wannan aya kan bana janta, amma ayan Qur'ani ne, duniya ta shaida, kai ma ka shaida, iyalanka ma sun shaida, duk mutane sun shaida ina jan ayan Qur'ani, da ita ma nake farawa. Ya ayyuhal ladina amanu taqullaha haqqa tuqati wa la tamutunna illa wa antum muslimun, da ita nake farawa. Ya ayyuhal ladina amanu taqullaha wa qulu qawlan sadida yuslih lakum a'malakum wa yaghfir lakum dhunubakum wa man yuti Allaha wa rasulahu faqad faza fawzan azima. Wannan kullun nakan ja su in na zo, waɗannan ina jawo ayoyin ku ne na tasha na ashar. In kun hau mimbarin ku suka man iya ba, suka mana jawo su, ka faɗi gaskiya. Yawa, amma he dai in kana nufin ayan Qur'ani ne bana ja, to Allah ya tsine mai ƙarya. In ka ji ka ce amin, mala'iku su ce amin, kowa ma ce amin. In dai a huɗu ba ta bana jan aya, bana jan hadisi, sai zagi, sai sharri, Allah la'ani mai ƙarya tsakanin ni da kai. Ka ce amin. In kuma baka faɗa ba, to sai mu ce to Allah tsine maka in baka ce amin ba. Yawwa.
Sauran malamai su fahimta maganar da ake wai har an ce wai 'yan sanda, gwamnati ta tura masa 'yan sanda sama da 700, wai motoci sama da 30. Wannan ba gaskiya ba ne.
Ni na sani an a commissioner of police, saboda ainihin umarni da ya samu daga kotu na kin zuwa Abdulaziz ya saurari a shari'a, ya zamanto kuma ya izgilanci wa commissioner of police. Shi ya sa ainihin wato rapid response da aka ba su takarda su kawo shi kotu, aka tafi kuma ya zamanto Allah ya kare shi, ya zamanto ainihin ba su same shi ba, don kariyar Allah ne.
Alhamdulillah, alhamdulillah, Nuhu Zaki. Alhamdulillah, kariyan Allah ne. Na gode ma Allah da ya kare ni. Alhamdulillah. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Allah, kai kaɗai muke bauta ma, Allah, kai kaɗai muke neman taimako. Ina maka godiya, bana maka kowa godiya sai Allah da ya kare ni. Sai dai kai ƙarya. Kace wai an ce 700. To ni ban san wannan, ban san wanda ya faɗi wannan ba. Ni ban san wanda ya faɗi wannan ba, ban ji ba. Sannan da kace na yi wa police commissioner izgilanci, na masa izgilanci, na ce me na faɗa? Kaga na ma sharri ne, sai mu ci Allah tsine mai ƙarya tsakani da kai. Na yi masa izgili akan me? Na ce me? Faɗi abin da na faɗa mana. Na masa izgili, na ce me? Na masa izgili, na ce me? Ai ya kamata ka faɗa. Kaga wannan haɗa guri ne da haɗa husuma da sharri irin naku da kuka saba. Na masa izgilanci, na ce me? Lokacin da su zo gidana ma na sani, an sanar da ni, na sani, na ma sani. Amma ni na san kwanakin baya wani ya yi sharri irin ka, irin ka, in Izala ɗan uwanka ya kai ƙara na, aka rubuta min defamation of character. Mutumin da ban san shi ba, ban taɓa mu'amala da shi ba. Da aka turo takarda na ce a ya kamata a yi min identify ɗinsa, in san shi, in san kuma me yake tuhuma na, in dan zo in zo da lauya na, haƙƙin dokan ƙasa ta bani wannan, in san me yake tuhuma na. Da aka tafi har zuwa yanzu, billahi alladhi la ilaha illa, ba sake kawo min wannan invitation ɗin ba, ba sake kawo min ba. Sun kawo, nace ba dan sa hannu ba sai an gaya mu wake ƙara na, dan na ga wani an ce masa Abdullahi waye Shira, na gani ban san shi ba, bai kai ma a karantarwa na ni na ambace shi ba. Ƙarshe da gaba da aka bincika aka samu wai ashe ba ma shi ne ma ke ƙaran ba, wai yana ce wai an ci mutuncin wai gwamna ne. Na ce to in an ci mutuncin gwamna ne, shi da ba ma'aikacin gwamnati ba, me ya shafe shi? Ya bari gwamna ya ƙara mana, ya faɗi abin da aka ci mutuncinsa, ai yana da haƙƙi, ko wani SA nasa ko attorney general. Amma kai a matsayin ka ma'aikacin gwamnati ba Abdullahi, ka ce wai kai ƙara na, kuma sai a sa duba wajen makaranta, sai aka saka a matsayin naka, ba a ce na gwamna ba. Ka duba wannan yaudara, ka duba wannan yaudara. To ina ne na ce na yi wa kwamishina na police izgili? A ina ne na ce me? Nawa Zaki da ka je ka haɗu da Allah, wannan ƙarairayi da ka yi, wallahi wannan tsinuwa ma sai ta bi ka tsakanin ni da Allah tsinewa mai ƙarya akan wannan abin da ka faɗa. Allah ya la'ani mai ƙarya, ka ce amin, ni na ce amin. Duk wanda zai saurari wannan ma audio ya ce amin. Wallahi ni na ɗauka kayi hankali, na ɗauka kayi koyi darasi abin da ya wuce a baya, wulaƙancin da ka shiga. Ka tuna wannan seat ɗin ma da aka baka na gidan ruwan, sai da malaman ka Sani Jingir tukuna suka zo kai kamun kafa tukunna aka baka. Da baka cikin list ma, kana jin ba mu sani ba ne? Baka ma cikin list bayan kau da kai da kwamishina na ƙananan hukumomi, Department of Local Government, da sunan ka ma bai ciki. Amma duk baka koyi darasi ba, duk baka koyi darasi ba. Kana nan kana faɗa kan kare abincinka da tuwonka, kana ƙarya, kana sharri. Allah ya sauwaka. Wannan ko addu'an shirya ba dan maka ba, dan da gangan kake wannan kazafi da sharri din, da gangan kake. Allah ya saka maka da abin da kai kawai, ko na sharri ko na alheri, abin da dan ce kenan. Allah ya jazi kama tastahiquhu, Allah ya saka ma da abin da ka cancance shi.
Ba zai zamanto kuma Malam Abdulaziz, wasu malamai su ce suna ta faman maganganu daga waje cewar wai don an ce iyaka na'budu wa iyaka nasta'in shine wai dalilin da yasa ake ta musgunta masa ba. Malam Abdulaziz ya
To in ba haka ba, in ba haka ba, faɗi menene to, faɗi menene to. Ai ya ka faɗa, ka ce ga abun kaza, ya ka faɗa, ka faɗa mana, ya ka faɗa. In ba wannan ba ne, me? Sata na yi? Fashi na yi? Kidnapping na yi? Kisa na yi? Faɗi mana. In ba wannan ba ne, me? Ƙara ba aka kai, yan ɗariƙu suka kai ƙara, gwamnatin ta karɓa. To me yasa gwamnatin ta karɓa? Kuma a kai ne aka zo aka shigo gidana, a kai aka kai ni kurkuku. To akan me? Idan mutum ya da kidima wannan ni kin Allah ne, son zuciya. To akan me? Gaya mun kan me? Ya kamata ka faɗa, ya kamata ka ce akan kaza ne, ka ce ai malamin sata yayi, ko kidnapping yayi, ko kisa yayi, ko kazafi yayi wa wani, ko sharri yayi wa wani. Ai me yasa baka faɗa ba? To kan me?
Wallahi ka ji kunya, inda kai kana da kunya, wallahi ka ji kunya. Allah tsare mu.
Irin ta sunna, ya yi karantarwa ainihin irin ta sahabai, ya yi karantarwa irin ta malaman sunna yadda ake karantarwa. Amma ba zai zamanto kawai mutum ya zamanto yana cin mutuncin mutane, yana cin mutuncin shugabanni, kuma a ce wai a zuba masa idanu, a ce wai kawai saboda wai shi ya ce wai iyaka na abudu wa iyaka nasta'in. Wannan karantarwa ƙarya ne, ba gaskiya ba ne. Ba akan iyaka na abudu wa iyaka nasta'in ake rikici da shi da gwamnati ba, saboda cin mutunci da yake wa gwamnati, saboda cin mutunci da ainihin yake ganin cewa shine kaɗai ya isa ya faɗa da gwamnati. Ai ya
Yawwa, alhamdulillahi. Wato saboda kace ina cin mutuncin gwamnati ne, ba iyaka na abudu ba ne. Alhamdulillahi. Wato ita gwamnati ta je ta fake da iyaka na abudu ne ko? Wato ita ma akwai nata korafin. To me cin mutuncin? Shi ka faɗe shi. Alhamdulillah, ai an zo gurin. Me cin mutuncin? Sai ka sa misali. Ai ina da odiyoyi, ina da bidiyoyi, suna nan a social media duka. Sai ka je ka ɗauko wani, ko baka da shi ne? Ko baka da shi ne? Ka shiga YouTube, ka shiga Facebook, ai akwai karantuka na duk suna nan. Oh, saboda gwamnati an ci mutuncin ta, to me cin mutuncin? Alƙawarin da aka ce bata cika ba ne da ta yi, cin abubuwan da suke ba shine damuwar mutane ba yanzu a gari, shine cin mutuncin? Shine a inna lillahi wa inna ilaihi. Wallahi ka ji kunya, wallahi ka ji kunya. Oh, wato ashe ba iyaka na. To ai ya kamata ku ga ma yan ɗariƙu. Ku ga yan ɗariƙu, ku ce yan ɗariƙu, dan me da ku yi ƙarar Malam Idris akan iyaka na abudu? Ba iyaka na abudu babu laifi ba. Ku gaya musu. Ku gwamnati ma ku shawarce ta, ku ce ya kamata da kika karɓe wannan ƙara da yan ɗariƙu suka kawo, ki janye. Malam Idris gaskiya ya faɗa, daidai ya faɗa. Matsalan ba ta iyaka na abudu ba ne, a matsalan yana taɓa ma huɗubansa ne, shine a fito ƙarara. Oh, wallahi ni zaki ka fallasa ku, ka fallasa gwamnatin ku. Ashe an karɓi matsalan iyaka na abudu wa iyaka nasta'in a wajen yan ɗariƙu ne don a fake da ita, ashe ba ita bace. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Allah mun gode maka tun da mu mutu maka nuna mana gaskiyan abu. Wallahi ka san da ma na daɗe ina faɗa, nake cewa fa su 'yan siyasan nan ba magana wai an zagi annabi ba ne. Nace dan ka zagi annabi ma ba ruwansu, in ka zagi Allah ma ba ruwansu. Su damuwansu in ka taɓa siyasar su ne ko ka taɓa abincin su. To kaga magana ta tabbata. Ga Nuhu Zaki ya tabbatar, ya ce ba matsalan iyaka na abudu ba ne. Oh, to jama'an duniya ku gane, ku gane. Oh, saboda ana taɓa gwamnatin su ne. Ah, to in haka ne, ya da ai mutum ya riƙe dukiyar mutane, dan siyasa ya ce ba za a yi magana ba? Ka je Sokoto mana ka ga yadda malaman Sokoto suke taɓa gwamnatin Sokoto. Ka je Kano mana ka ga yadda malaman Kano suke taɓa gwamnatin Kano. Amma duk su ba fito aka fake da wani abu aka kama su aka yi su kurkuku ba, sai ku nan Bauchi. Oh, ta bayyana, an fa zo gurin, an zo gaba. Ai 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 ai, ashe haka ne. Lalle Nuhu Zaki da jahilcinsa ya je ya yi fallasa. To jama'a duniya ku ji, yan ɗariƙa ba ku yi daidai ba. Ita gwamnati ba ruwanta da maganar iyaka na abu da iyaka na, ta karɓa ne kawai don ta fake da ku, ta fake da wannan kalma ta huce nata haushin saboda an taɓa ta, wai an ci mutuncinta. Oh, ashe tsakanin gwamnati da 'yan ɗariƙu ma akwai saɓani. Su ne suke ce an zagi annabi, ko da ke su ɗin ma ba maganar annabi ba ne, su ɗin ma fa an taɓa Inyasi ne fa, an taɓa Tijjani ne fa, sai suka fake da manzon Allah. Oh, ashe duk abun ɗorin ɗosono ne, duk abun ana fakewa da karsana ne a harbi guzuma. Oh, a fake da gurzuma a harbi karsana. Oh, don mun gane duk batan ashe bata ce, ashe duk shinku ne. Su 'yan ɗariƙu an taɓa Tijjani, an taɓa Inyasi, suka ga cewa duniya ba za ta saurare su ba, ba za su haɗa guri ba, ba za su haɗa sharri ba, sai suka je suka ce an zagi manzon Allah. Oh, ita kuma gwamnati ta ga ba zai yi ta fito ta ce ana sukanta ne ba, sai yasa ta kai ni ƙara. Ba za ta fito ta saboda ta ce ina taɓa su ba ne, sai sa a kai ni kurkuku, sai ta fake da na zage manzon Allah ne, na tada hankalin musulmi. Oh, yau mun ji a bakin Nuhu Zaki. Allah ya fallasa ku, Allah ya fallasa ku. To ko yau duniya kowa ya ji. Alhamdulillah, al'ana hasasal haqqu, al'ana hasasal haqqu. Yanzu kan gaskiya ta bayyana. Eh, yanzu kan gaskiya ta bayyana. Wai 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 wai, da kyau Nuhu Zaki, mun ji daɗin wannan bayani. Mu je.
Da gwamnati.
Da suka gabata, ya yi fada da gwamnatin Ahmed Ma'azu, ya yi fada da gwamnatin Isa Yuguda, ya yi fada da gwamnatin M.A. Abubakar. To wannan gwamnatin mu muna nan a ciki, ba kanwan lasa ba ne, bai fi mu da komai ba.
Yawwa, yawwa, alhamdulillah. Kun ji ko? Yace na yi faɗa da gwamnatin Ma'azu, na yi da ta Isa Yuguda, na yi ta MMA. To yanzu na su ɗinnan ba kanwan lasa ba ne. Wato kenan idan zamanin Ma'azu ya yi ba daidai ba, an gaya masa ya yi ba daidai ba, ya yi haƙuri. Isa Yuguda ya zo ya yi ba daidai ba, an gaya masa, ya yi haƙuri. MA ya zo ya yi ba daidai ba, an gaya masa, ya yi haƙuri. Amma tasu ta ƙaura ba za su yi haƙuri ba. Oh, sai yasa kuke neman ku kashe ni. Oh, haka ne. Wala dama mutane sun faɗa, dama sun faɗa, suka ce wannan gwamnati akwai ta'addanci a cikinta. Oh, haka ne. Ga daga bakinka kace ku ba kanwan lasa ba ne. Oh, wato waɗancan baya su ne kanwan lasa, su suna haƙuri da suka, suna haƙuri da opposition, su sun yadda in sun yi kuskure a iya faɗa. Kukan da ke gwamnatin kama karya ne, kukan in kun yi ba sai dai a shiru, in ba ka ku tura mutum ashar, ko kuma ku tsare shi, ko kuma sa barazanar kisa. Oh, amma Nuhu Zaki, ka fallasa wannan gwamnati, fallasan da babu irinta. Ai yanzu ne ma jama'a za su gane, wallahi yanzu ne ma duniya za ta gane. Ai yanzu kowa wahe ya gane, kowa wallahi dai gane. Oh, kuma wannan ya tabbatar da adalcin Malam Idrisu. Ashe ba da wannan gwamnati ne kawai yayi faɗa ba, ashe shi duk wanda yayi ba daidai ba yana faɗa da shi. Har yayi da Ma'azu ma tab, yayi da Isa Yuguda ma cip, yayi da MA ma cip, ga wannan ta ƙarshe. Wai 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 wai, lalle Idrisu adali ne. Ashe ba yana yi don neman wani abu bane, yana yi don al'umma ne. To Allah ka taimake mu, Allah ka taimake mu. Tab, lalle Nuhu Zaki, tab, allura ta tono garma. Jama'an duniya, to kun ji, su ba kanwan lasha ba ne, su ba a magana akan gwamnatin su, sai dai duk abin da suka yi na taɓargaza a yi shiru kawai in ana son mutum ya zauna lafiya. Sai yasa malaman garin ma da kake ce sun yi shiru, ai kan haka ne, saboda su kare mutuncin su. Wato Idris ne shi kan bai kare mutuncinsa, sai yasa yake magana. Oh, tab, lalle sashe ƙarasa mu ji, sashe ƙarasa, tab.
Jihar Bauchi haka muke yan jihar Bauchi. Yadda yake malami, mu almajirai ne. Ba dama ya yi mana ƙarya da cewar ainihin wai saboda ya ce iyaka na'budu wa iyaka nasta'in, yana yaudaran mutane, yana yaudaran duniya.
Yawwa, ashe ka da ni malami ne? To yaya da ai kai ba malami ba ka ce za ka koya wa malami yadda zai karantar? Ya za a kai ba malami ba ka shiga harkar da ba taka ba ne? Ya kamata ai mai sai da mazar kwaila ya tsaya ga nan, mai sai da cincinta sai da cincinta, mai sha sai da shayinsa. Yanzu Nuhu Zaki, za ka ɗauki wuka gordon wukan gidanka ka je ka samu likitoci ka ce barka shiga cikin su ka yi tiyata? Oh, wato ashe abin da kai da kake ce mu tsageranci, kai ne kai tsageranci, layin ba naka bane. Ka yadda kai ɗalibi ne? Wallahi tallahi ni ban yadda kai ɗalibi bane ba ma. Billahi alladhi la ilaha illa huwa, ni ban yadda kai ɗalibi bane. Don ɗalibin ilimi ba haka yake ba. Ɗalibin ilimi yana da tarbiyya, yana da ladabi, ya kuma kama hanyar zuwa makaranta. Amma ɗalibin ilimi, iyaka na'budu wa iyaka nasta'in bai iya karantawa ba. Yanzu ko 'ya'yanmu 'yan shekara 5 sun iya karanta wannan? Wallahi tallahi ni ban yadda kai ɗalibin ilimi bane ba ma. Ka ɗauki wannan kalmar ka sa wa kanka ne kawai. Oh, yanzu ka da ni malami ne ko? Tab, haka ne.
Ya ce iyaka na'budu wa iyaka nasta'in, ya zai zamanto kamar irin mu, zai zamanto wani ya zo shi ya ce iyaka na'budu wa iyaka nasta'in, mu yaƙe shi ko mu faɗa da shi? Wallahi babu, ba za ta yiwu ba. Sai dai in ka fake da addini, kana so ka ci da addini, kana ci da addini, kana maganar cewar wai ainihin saboda ka ce iyaka na'budu wa iyaka nasta'in. To yadda kake ji iyaka na'budu wa iyaka nasta'in, wallahi baka fi mu aqidar tsayewa.
To wannan aya kana ta maimaita ta ba daidai bane, kana ta maimaita ta ba daidai ba, za ka tausaya ma kanka ba kai ɗalibi. In ka je ka koye ta mana don sallan ka in ka yi ta karɓu. Wanda yake karanta Fatiha bai iya karatun Fatiha ba, sallan sa a cecciya ne. Ka je fa ka tsaya gaban malami in kai ɗalibi ne, a koya maka Fatihan nan. To da kace ku ba za ku yi faɗa da ni ba, oh, abun fa ya sake fitowa. Wato ashe da iyaka na'budu ɗin nan wa iyaka nasta'in daidai take, siyasa ce kawai ashe, fallasa fallasa, ashe ba ita bace kawai. Da 'yan ɗariƙu kawai an zugo su ne su kai ƙara don gwamnati samu ta shigo ta ci mutunci na, ta huce haushinta.
Iyakarta kenan. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ashe iyyaka na'budu haka take, kowa yadda da ita, amma kuma da ita aka fake. Yan ɗariƙo suka kai ƙara, gwamnati ta karɓa a ƙarƙashin Attorney General, har aka kai ni kurkuku, aka ci mun ƙarya, na zagi Annabi, na zagi manzon Allah, wanda ni iya rayuwata manzon Allah nake karewa da sunnarsa. Aka juya magana ta. Oh, tun a duniya kenan. To sai an je gaban Allah, sai an je gaban Allah. Eh, mu je tab.
Ma akan tauhidin muke tur, babu wanda ya isa ya karkata ba akan tauhidi. Mun san iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Dan ashhadu an la ilaha illallah wahdahu la sharika lahu, lahul hamdu wa lahul mulk wa huwa ala kulli shay'in qadir. Mun yi imani da Allah, babu sarki guda ɗaya kuma ya zamanto wanda muka yi imani, wanda yake bada mulki, wanda yake fuske mulki da ya wuce Allah shi kadai. A kansa muka dogara kamar yadda yake.
Allah sarki, ka ji wa la ilaha illa shine babu sarki sai Allah. Ta kaga Allah ya fallasa shi. La ilaha illallah wahdahu la sharika lahu, la ilaha illa shine babu sarki ko? Tab, a ƙauyen ku babu sarki? A Bauchi babu sarki? A Kano babu sarki? Ka jahili bai ji daɗi ba. To bari yau barin fassara maka ma'anar la ilaha illallah wahdahu la sharika. La ilaha illallah ma'anansa ba abun bautawa da gaskiya sai Allah, shi kadai yake, shine ma'anar la ilaha illallah. Babu sarki ba. Sarakuna ka akwai, suna nan. Yawa, akwai sarakuna. Qur'ani ma ambata, innal muluka idza dakalu qaryatan afsaduha. Sarakuna ma ambata, innal muluka jam'u malik, sarakuna, akwai sarakuna. Idza dakalu qaryatan afsaduha wa ja'alu a'izzat aliha azilla. Allah sai ya ce wa kazalika yaf'alu. Allah ya ce haka ku sarakuna suke, in sun shiga gari suna bata shi. Amma ka gani, wai mai tauhidi kenan, fassarar la ilaha illallah bai iya ba. La ilaha illallah wahdahu la sharika la, lahul mulku wa lahul hamdu wa ala kulli shay'in, wai babu sarki sai Allah. Tab, Allah izalan ta koya maka tauhidi. Wai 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 wai, gargajiya, gargajiya. Wala ka san ma in gargajiya ka suke fassara la ilaha illallah, babu sarki sai Allah. Oh, tab, lalle kana tauhidi. Tab, eh, tauhidin gargajiya, babu sarki sai Allah. Tab, Allah raba mu da wannan fassara. Ƙarisa shi mu ji.
Faɗa iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, mu ma a gare shi muka dogara, kuma duk wani abu da zai faru in ne neman taimako ne, mu a wajen Allah muke nema. Amma na ba za mu bari ya zamanto mutum ya zo shi ya fake da addini yana cin mutuncin mutane, kuma malamai sun sani cewa ya fake da addini, amma su ɓoye saboda wai su ko yan aƙida ɗaya ne, ana ɓoyewa a cewa kuma ana cin mutuncin ahlus sunna. To mu ma ahlus sunna ne, mu ahlus sunna ne tsantsa.
To a ahlus sunna ɗin ba baka iya faɗa ba, baka iya faɗa ba, wallahi baka iya faɗan kalman ba ma. Abin tausayi, a'a, abin tausayi. Aka fake ana cin mutuncin wa? Aka fake ana cin mutuncin wa? Wato kai babban damuwanka izalan ku ta gargajiya da an riga an fahimce ku ana ta fita a ciki, sai ka fake da mukaminka na gwamnati, kana faɗa da sunan rigan gwamnati, kuma kana kare ƙungiyar ku. To ai ka ji kunya, kai kuma ba malami ba kenan. Yanzu malaman ƙungiya sun kasa, sai wadda haɓar sama ga ta nan a share, wandonsa yana takewa, in an yi magana ya ashar. Kuma yanzu kai na kare ƙungiyar Izala ta Jos. Ai sai sa na gani abun ya bar su ma ke na ga kwanaki ba sun sako wani dan fim, wani dan TikTok, wai kuma shi ne kare ta. To wai ku ba ku da malamai ne? Ku ba ku da malamai ne a cikin ku? Wanda bai iya fassarar la ilaha illallah ba shine dai magana ya kare wata ƙungiya da rigarsa ta gwamnati. An ji kunya, wallahi an ji kunya, an ji kunya. Allah sawwaka, Allah sawwaka. To ba wani malamin da aka yaudare shi, sun fahimci gaskiya ne yadda take. Wallahi ba malamin da aka yaudare shi, sun fahimci gaskiya ne. Yawwa, in kuma yaudara ne, to malamin kuma an yaudare su. Yawwa, malamin kuma an yaudare su. Muna da maganganun su da yawa wanda suka faɗa. Yawwa, kuma idan ake ta faɗa, su ba su kawo cewa akwai wani abu ko na siyasa ko na sharri ba. Da ai da ya kamata malaman kuma su faɗa. Ka saba da malaman ku, su malaman ku su gano haka ba, malaman ku su gano haka ba. Waɗanda suka yi ɗan yi comment akan matsalar ba su gano haka ba, ba su gano cewa ashe sharrin siyasa ba ne, ashe ana taɓa ku ne. Yanzu ka zo ka fallasa, yanzu ka jahiltar da malaman ku, sun kasa ganewa, kai kuma ka ki musu bayani balle su gane, sai ka bari aka yaudare su. Tab, lalle wannan mutum yana taɓar gaza. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Ni ahlus sunna na tashi.
Kuma ba zan yarda ya zamanto mutum ya zo shi yana ƙarya ci da addini, ya zamanto a ce wai mu goyi bayansa ba.
Mai girma kwamishina, ka alakanta wannan al'amari da siyasa. Me yasa kai haka?
Alhamdulillah, dalilin da ya sa na faɗi haka, ai kai kaji ko da ya zo shi farko farko lokacin da muka fara, ni da shi muka fara, da ya fara tashi yana cewa ai Ƙaura ya san shi, shi ɗin nan ai ya sa ɗan takara, Ƙaura ya sa ɗan takara wai a garinsu na Alƙaleri, a ƙaramar hukumar su ta Alƙaleri. Lokacin nan akwai Amadi Bukar abokinmu, ya ce wai shi ya sa shi ya ci zaɓe, Ƙaura ya sa wani ɓangare bai ci ba, ya shi ya kada shi. Ya kawo wannan a cikin maganarsa. Na biyu kuma, lokacin da ake zo yana cewa ainihin lokaci ya ƙarrabo, yana kira tun muna shekara 2 akan gwamnati, yake kira cewar wannan gwamnati shine mai hisabi, zai mata hisabi, ta faɗi ta karye. Kaga mai iyaka na abudu wai iyaka na sayin bai sai faɗi wannan kalma ba, don in a kanta ne to ba nan bai kamata ya faɗi wannan ba, domin ba wanda yake ba da mulki, ba wanda yake fisge mulki in ba Allah ba. To amma ya ce shi fa ya yi mata ainihin hisabi ko tun tana da shekara 2, ya ce wannan gwamnati karyayya ce. Kuma a hulbarsa a masallaci za ka gani ranar Juma'a yana cewa, yana kira ga 'yan jihar Bauchi, yana kira ga magoya bayansa, ku je ku zaɓi Air Marshal, ku je ku zaɓi Air Marshal.
Yawwa, alhamdulillah, an fa sake zuwa. Eh, wato ashe abun siyasa ce. To kaga ƙarya ta takwas da kace wai na ce wannan gwamnati ta karye dan karya ta. Billahi allazi la ilaha, ƙarya kake, Allah tsino mai ƙarya. Baka san ma me amana hisabi ba. Hisabi, bari amfani da kalma ta Turanci mai yiwuwa kila ka gane, shine accountability. Ka san accountability? Abinda mutum ya yi ɗaya bayan ɗaya a bi shi a tantance, ba daɗi ba ƙari. A lokacin abin da kuka yi na achievement da rashin abin da kuka yi ba daidai ba, shi na faɗa. Ni ban taɓa ce ni ne nake ba da mulki. Kaga kai mun ƙarya. Hisabi na yi, na ce ga alƙawuran da kuka yi ba ku cika ba, ga alƙawuran da kuka yi ba ku cika ba. Na ce kun yi kamfe kuna cewa babu fansho, ba gratuity, ba kuɗin wuta, ce ko kuma ba ku yi ba. Duk na faɗa. Abin da na faɗa kenan. Kaga baka san kalmar hisabi ba. Bari jawo maka wani hadisi mai yiwuwa in fassara maka, mai yiwuwa ka gane. Abubakar yana cewa, a wata ruwa aka ce Abdullahi bin Umar ne ya ce, "Hasibu anfusakum qabla an tuhasabu." Ku yi wa kanku hisabi kafin a yi muku. Wai tun akan duniya ka tsaya ka tantance aikinka, ka ga me kai kyakkyawa, me kai mummuna, har ka cancanci ka shiga wuta ko ka cancanci ka shiga aljanna, don ka gyara. A lokacin farko farkon hisabi na yi don ku san me kuka yi, me daidai, me ba daidai ba, sai kuka ɗauki takabburanci kuka kama faɗa da ni. Ko ba abin da ya faru ba kenan? Kuma gani na gani na yi ku, na ga faɗuwan ku faɗuwa na ne. In an ci muku mutunci, za a ci mutunci na. Na fito na yi magana, amma kuka juya maganan saboda ku mutakabbirai ne, ba ku karɓan gyara. Gashi yanzu ka zo ka min ƙarya, wai na ce wai gwamnatin wai za ta karye ni dan karya ta. Ina na faɗa? Allah tsine mai ƙarya. Ni nake ba da mulki? Ni nake karyawa? Ni kullum abin da nake ce muku, kalla ku yi a hankali, kalla ku yi a hankali. Abin da nake faɗa kenan. Amma ka zo ka mun ƙarya, ka mun ƙarya. Wato ai siyasa ce ko? Siyasa ce. Gashi ka ce wai ai na ce ai marshal, marshal, marshal. Oh, yanzu kan na yi laifi. Amma a 2019 da na ce ai ƙaura, ai ƙaura a masallaci, nan kan ban yi laifi ba ko? Malam Nuhu, Malam Nuhu mai hisabi, zaki, zakin roba, zakin roba, kana ji na? Can kan da nace ai ƙaura, can kan ba laifi ba ne ba ko akan mimbari? Sai daga baya da nace ai ya marshal, nan ne na yi laifi ko? Kai, wato in ka samu mutum azzalumi ne wanda bai da adalci. Wato yanzu, wato ka san kusan abin da ƙasashen yammacin duniya kenan suke wa duniya.
Su hana mutane yin abu, su zo su yi. Sun hana mutane mallakan nukiliya, su kuma sun zo sun mallaka. Sun hana a taimaka ma Falasɗinawa, su suna taimaka ma Isra'ila. Wannan zalunci ne. Wato can ina da dama in ci ayi ƙaura, amma yanzu daga baya ban da dama in ci ayi Air Marshal. Wannan shine hisabin ka kai kuma wannan shine adalcin ka, Nuhu Zaki. Saboda haka ne bari ku yaƙe ni. Ko bari ku yaƙe ni. Oh, wallahi maitanka ta fito fili, jahilcinka kuma ya fito fili wallahi. Oh, saboda na ce ayi marshal shine laifina, amma da na ce ayi ƙaura a ranar Juma'a din a huɗuba, har kuka samu ƙuri'ai dubbai saboda ta hanya na, can ban yi laifi ba, yanzu ne na laifi. To da wani ma'auni ka auna kai wannan awun? Kuma da wace aya kai wannan hukuncin? Ko da wata doka kai wannan hukuncin? Can ya halatta, amma yanzu bai halatta ba lokacin ƙaura, amma lokacin MA kan ya halatta a yi huɗuba a ci a yi ƙaura, amma a zamanin MA kan bai halatta a yi huɗuba a ci a yi wani ba ko? Kai, azzalumi bai ji daɗi ba, azzalumi bai ji daɗi ba, azzalumi. Ka a'udhu billahi, Allah ka raba mu da zalunci. Wato shi azzalumi bai ganin haƙƙin kowa sai haƙƙinsa. Azzalumi bai san wani yana da haƙƙi ba, shine kawai ke da haƙƙi. Kai, Allah ka raba mu da azzalumi. Wannan irin zalunci, wannan irin zalunci. Wato mai ƙarfi shine dai abin da ya ga dama, wanda bai da ƙarfi kashi bai da 'yanci.
Air Marshal yana tallan jam'iyyar APC, yana tallan Air Marshal, yana cewa a karya ƙaura, kuma za mu karya shi, za mu karya shi. Shi yasa har yake ikirari cewar nasarar da aka samu wancan karo na 2019 shi ya kawo kashi 75. To kaga ai nan.
To wannan ma ƙarya kake yi, ka sake maimaita, dama ka faɗa a baya. Ni ban ce ni kashi da 75 ba, Ƙaura ya faɗa da bakinsa. In ƙarya shi yayi, yawwa, in ƙarya shi yayi, muna nan mun yi rikodin a ƙofar gida na ya faɗa. Me yiwuwa da yawan nan maganan baka zo ba ne, amma ai kwamishinoshinsa da yawa ya zo da mukarrabansa, shi ya faɗa, ni ba ni na faɗa ba, shi ya faɗa. In ƙarya shi yayi, ba ni ba. Yawwa, kar ka zarge ni akan wannan. Ni ban taɓa cewa ni ne. Ka kawo wurin ma din faɗa mana, kawo mana inda ce 75 ni na kawo wannan gwamnati, kawo gurin. Ni maganar da nake faɗa ina auna su. Ni ba azzalumi ba ne, ni ba maƙaryaci ba ne, ni ba na ƙarya. Duk abin da na faɗa ina tabbas a kai. Yawwa, kuma ban ce ba na kuskure ba, ka san haka. Kullu bani adam khata, kowa yana kuskure, amma ni ban ce 75. Ƙaura shi ya faɗa da bakinsa. Duk lokacin da sake na tayi magana na ce ga abin da Ƙaura ya faɗa, ba ni na ce ba. Kuma ka kawo gurin ni, kuma kar ka yanke. Yawwa, dan kar ka zo ka yanke 75 din, ka zo baka kawo inda na ce Ƙaura ya faɗa ba. Dan haka kuke yi. Dan yanzu abin da mujrimai suke kenan, su yanke maganar mutum don samu wurin kamawa. To duk wanda ya yanke, Allah tsine masa albarka. Ka kawo magana ta full inda ni na ce 75 ni na kawo wannan gwamnati, ni da kaina na faɗi haka, ni a ƙashin kaina. Ka kawo gurin, kawo gurin.
Da ƙaryata kansa don bai kawo kashi 75 ko kashi 20 bai kawo. Ya tsaya gefe, mu muna gefe ɗaya, shi yana gefe ɗaya da wanda ya haɗu da su. Sai da muka yi musu kaca-kaca a lokacin da muka yi zaɓe tare da shi ɗin, ya zamanto babban ƙuri'a ba ta wuce 15,000 ba. Amma a wannan karan yana cikin nasu, sai da muka ba su bambancin ƙuri'a kusan 100,000. To yaya mai cewa ya kawo, shi ya kawo kashi 70 a cin nasarar Sanata Bala Abdulkadir, yanzu kuma ya zamanto aka fi a wancan karo da kuri'a 10,000 muka ci, yanzu kuma da kuri'a sama da kusan 100,000.
To dama na faɗa ce ƙarya kai mini, ni ban ce 70% ba, amma wannan ƙuri'un da kai kake cewa kun samu, kun samu, in ka isa ka ce billahi allazi la ilaha illa huwa, in ba ku yi maguɗi ba, ƙuri'an da kuka samu jama'a ne suka tsera muku, ka ce in ka yi ƙarya Allah tsine maka albarka. In ka isa ka faɗi haka, ka ce billahi allazi la ilaha, duk ƙuri'an da muka samu ba ƙuri'a ɗaya da muka yi maguɗi, jama'a ne suke son mu suka zaɓe mu a Bauchi. Ka faɗi haka in ka isa. Ka ce in kuma ka yi ƙarya Allah tsine maka albarka. Faɗi, faɗi. Wallahi in ka yaudari mutane ba za ka yaudari Allah ba. Allah ya san abin da aka yi. Kuma wallahi zalunci baya ɗorewa. Ittaqu da'watal mazlumi. Allah ce ku ji tsoron addu'an wanda aka zalunce shi. Babu shamaki tsakanin addu'an wanda aka zalunce shi. Ba yanzu ka samu lafiya ba da numfashin kana yin ƙarerai.
Manta a wurin naku ga bidiyo ana nunawa inda ka je ka gaba ku ci ba, kuka dinga ɗaiɗai da akwatin gurin. Ka manta? Kai ne kai zo kake wannan magana, wato wa Allah kake wa izgili? Allah fa ya san abin da aka yi duka. Allah fa ya sani, kuma kun san me kuka yi, kai ma kuma ba kun sani. Yanzu ka fito kake wannan magana, ba za ka rufa ba kanku asiri ba? Kai kake wannan magana? Kowa fa ya san abin da ya faru a nan garin Bauchi ba, Allah ma ya sani. Yanzu kai kake wannan magana? Maimakon a bar kaza a gashinta, in za a ci bado kar a tona cikinsa. To shikenan, shikenan. Ka buɗe bakinka ka ce ƙuri'an ku ya baku, in ba ƙuri'an ku ya baku ba Allah ya ƙwace gwamnatin. Don Allah ka faɗi haka, faɗi haka kai da bakinka, saboda Allah ya fi karɓen addu'a mutum yi wa kansa. Ka faɗi haka. Wallahi tallahi istidraji ne, talala Allah ya muku. Wallahi ku kiyaye lokacin da Allah zai kama ku. Wallahi istidraji ne, wallahi talala Allah ya muku. Dama duk mutakabbiri haka Allah kan yi masa, sai ya masa talala har ya fito yana alfahari. Ƙarshe kuma Allah ya kama shi ba zai ƙwace ba. Wallahi Allah ake ke azzalimi talala, sai ga kaman ya ci nasara, ya fito yana alfahari. To lokacin ne kuma tasa ta ƙare. Wallahi duk lokacin da mutum azzalimi ya fara alfahari, to wallahi ƙarshen sa ya zo. Ka ci gaba da alfaharin da kake, ka ci gaba. Yawa, ai Allah san me ya faru, kai ma ka sani, kai ma ka sani. Amma yanzu dan rashin tsoron Allah ka zo kake wannan magana. Shikenan, mu je.
Ƙarshe me ke fatan ka, kuma ta yaya za a samu maslaha?
To fata na da kuma kira da zan yi shine, ina kira ga malamai da ya zamanto suke da alaka da Malam Idris Abdulaziz, su dubi girman Allah, su jawo hankalinsa ya dawo kan hanya, ya daina wannan ainihin wato fadawa hada a siyasarsa, ya hada siyasarsa kuma ya ce wai zai yi kira a saurare shi. Don ba za
Yawwa, alhamdulillahi, alhamdulillah. Shi dan jarida ya tambaye shi wani shawa waye da a samu masala, sai ya ce yana kira zuwa ga malamai su don girman Allah su ba Malam Idris shawara ya gyara karantarwansa, kuma kada ya haɗo da siyasa a cikin tafiyarsa don mutane ba za su saurare shi ba. To ni ma ga na zuwa ga Nuhu Zaki, don Allah, don Allah ka ba ma shugaban ƙungiyar ka ta gargajiya ta Izalan Jos, Sani Yahaya Jingir, shi ma ya gyara tafiyarsa, ya daina haɗa siyasa da abin da ya shafi maganan addini. Na ɗaya, akan siyasa ne kan Muslim Muslim ya kafurta mataimakinsa Sambo Yusuf Rigachikun, har ya ce yana tallata masa musulunci, kuma wadda ake tallata masa musulunci shine kafiri wadda bai musulunta ba. To don Allah ka bai shawara ya gyara. Kaji ɗaya, Nuhu Zaki, kaji shugaban izalan ku ta gargajiya ta Jos, Sani Yahaya Jingir, ka gaya masa ya daina haɗa siyasarsa da da'awarsa don mutane saurare shi. Don akan Muslim Muslim sai da ya kafurta mataimakinsa na ƙasa Sambo Yusuf Rigachikun, ya ce yana kiransa yana tallata masa musulunci, saboda shi Sambo Rigachikun yana Atiku, shi kuma yana menene, yana Tinubu. Ya gyara. Na biyu, ka ba wa Malam Sani Yahaya Jingir shawara cewan ya daina wasu maganganu na zuga magoya bayansa, ya saba wa musulmi, ya saba wa malamai, ya bi ra'ayinsa shi kadai, har ya jawo a zu da jinin magoya bayansa, wadda ni ba a taɓa yin haka a da'awa na ba, ba a taɓa kashe ko ɗan kaza ba. Amma ka tuna fa, malamin ka Sani Yahaya Jingir shine ya saba ma sarkin musulmi, ya saba wa dukkan malaman ƙasar nan, ya ɗebi magoya bayansa ranar sallah ya kai su, aka yi musu kisan da ba a taɓa yi ba, arna suka mana wulaƙanci saboda rashin iya da'awansa, saboda rashin jin shawararsa. To ka fara ba shawara gabanin ni, Malam Nuhu Zaki. Malam Nuhu Zaki, ka ji ko wannan magana ko baka ji ba? Ka ba shi shawara, eh, ka ba shi shawara akan wannan. Nuhu Zaki, ka ji ko baka ji ba? Sani Yahaya Jingir, wai ka ba shi shawara. Ka san dai ni tun da na fara da'awa na yau shekara 30, ɗan kaza ba taɓa kashewa ba don wai ban iya da'awa ba. Akwai radda matasa ma sun taso a ƙofar gidana bila adadin cin in ba su oke su shiga cikin gari su yi kashe-kashe, na ƙi. To ya aka yi haka? Sani Yahaya Jingir ɗebi magoya bayansa. Kai yanzu ma ba dan Allah ya sa ba a same ni ba. Wallahi da an same ni an kashe ni da wallahi tallahi kai ma ka san da yanzu Bauchi ba ta zaune lafiya, kai ma ka sani. Kai kam kan wannan magana na iskancin da kake da wallahi baka saka zo ka yi su a yanzu ba, kai ma ka sani. Son zaman lafiya na ya kawo haka. Son zaman lafiya saboda bana son a zo da jini. Kai ka san haka. To ka baiwa Sani Yahaya Jingir wannan shawara ya ɗauka ya amfani da ita. Ka ji ni ko baka ji ni ba? Kuma ka bashi shawara ya ji tsoron Allah, ya daina mai da addini neman kuɗi. Shine ke mai da neman kuɗi. Malam Sani Yahaya Jingir, ka bai shawara. Lokacin da MA yake, ba shi ne fito a zaɓi ya ce ke kiran ku ku Ahlus Sunna ba, a yadda yake faɗa ya ce ku zaɓi MA, ko ba kai faɗa ba? Amma da bayan ƙauren mun zaɓe shi ya ci, me ya faɗa? Ya ce yanzu ne ya gano ƙaura Ahlus Sunna ne, da bai gano ba. Oh, da bai gano ba ko? Sai da ya zo ya sha kuɗi aka gina muku masallaci lokacin ƙaura ya zama Ahlus Sunna ko? Da kan MA ne Ahlus Sunna, amma tun da ƙaura ya kafa gwamnati shine Ahlus Sunna ko? To ka ba shawara ya daina ci da addini. Wannan ci da addini ne. Ka fara ba shawara tukunna kafin ka bani. Ka ba shi shawara. Kuma shawara ta biyu, ka ba shawara ya daina sa magoya bayan yana aika sakila suna kyaman sunna, har aka ana ce muku yan sallama ɗaya. A'udhu billahi, yan sallama ɗaya. Ai ka je Makka, ka je Madina, sallama ɗaya suke yi. Gara kai a baka amsa da abin da kake gani, tunda ba za ka iya karanta littafi ba, balle mu ce ka karanta Buhari, ka karanta Muslim, ka karanta Tirmidhi, ka ga me yake ciki. To amma tunda ai ka ai aikace, sai dai mu baka na physically. Da ka je Makka, Madina, sallama ɗaya suke yi? Ku har aka saka muku yan sallama ɗaya. Duk waye assasa wannan? Ba shugaban kungiyan kan ba ne? Bakin sunnan ba ne? Kuma ku na kuce ku Ahlus Sunna ne? Wannan Ahlus Sunna ne yake kin sunnan manzon Allah? Ku sake hannu ku yi sallah. Wani Ahlus Sunna ne daidai sake hannu ya sallah da gangan har ya kyamaci abun? Da ka fara ba wa Sani Yahaya Jingir shawara kafin ka zo ka bani tukunna. In kana neman wadda bai ɗaukan shawara, akwai irinsa. Lokacin da aka zo ya tara malaman naku na gargajiya 70 da wani abu suka ce Atiku da su yi, amma shi kadai da 'yan wasu mutane 15 ya ce Tinubu ra'ayi, amma ƙarshe nasa aka sanar. Duk wance ya tara su a banza. Haka manzon Allah yake yi. Wa sharuhum fil amri, aka ce manzon Allah ya shawara, haka manzon Allah yi. Ka shawarci mutane, ga inda majority suka tafi, ka ki, ka dogara ga naka. Ka ba shi shawara tukuna kafin ni Nuhu Zaki, ba shi shawara. Wanda kuka mai da addini neman kuɗi, ba sai sa ba su gaya wa gwamnati naku gaskiya ba ne? Duk inda gwamnati take nan take, su uwarsu ba ta mutuwa, ubansu baya mutuwa, duk wanda ya haura su koma gindinsa suna yabonsa. Amma ni duk gwamnatin da ta zo ta yi barna sai na yaƙe ta, sai na ce ba daidai ta yi ba. Kai ma ka faɗa da bakinka, ka ce ga yadda muka yi da Ma'azu, ga yadda muka yi da Isa Guda, ga yadda muka yi da Eme, kuma ga yadda muka yi da ku. A ya nuna ni ba neman kuɗi nake da addini ba, ku ne 'yan neman kuɗi. To ka ba shi shawara ko shugaban ku na ƙasa, 'yan gargajiya, Izalan Jos. Kuma duk wannan makircin da aka yi ma ba da yawunsu ba ne, ba mu sani ba ne. Ai wannan duk makircin da aka yi na turo mu 'yan sanda gidan, duk mun sani. Muna jira ne Allah ya kama ku. Duk makircin da aka yi da yawunku aka yi, mun sani. Kuna kare ƙungiyar ku, kun kasa kare ta da ilimi, kun kare ta da dalili, sai ku je wajen gwamnati muku aikin da ba za ku iya ba. To Allah zai tona asirin ku. Ko duk addu'o'in da na yi mubahala na tsinuwan nan, don Allah ka ce amin. Duk inda na ce kayi mun ƙarya an baka ba ne, Allah tsine mai ƙarya, ka ce amin. Kuma wannan saƙon da ishe ka. Subhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayka. Bari mu saving.